Amadu, littafi na biyu, littafin Rufaida Umar Ibrahim. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana, to zan wuce kai tsaye cikin labarin domin na fuskanci labarin Amadu ta iya yiwuwa ma ya fi goyon kaka yawa. Hawaye ne na ji suna sauka a kan kuncina, jikina kuwa sai karkarwa kawai ya kama yi mai jin sanyi, tamkar mai jin wani irin sanyi. Wannan shine wani irin bala'i da yake damuna. Na zaro kuɗin da suke aljihuna duka wanda Badamasi ya bani, na yi kamar na yayyaga su na zubar, na fasa na jefar da su a tsakiyar ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na tashi na ƙaryata batun anti amarya, dole ne na tashi na nemi kuɗi, na nemi na kaina. Ni aka kira uwata wai ta yi asaran haihuwata. Wani irin zafin magana na ji kamar mai maganan ta min zafi. Idan da yau a ce da ranta da ba haka ba, ashe har yau ana yi mini kallon makwaɗaici saboda tarayya da Badamasi. Na buga hannuna a jikin bango, kaina ya soma sarawa da ƙarfi, na riƙe kaina na koma gefen gado na zauna. Wayata ta yi ƙara, ta yi ringin kamar ba zan ɗauka ba, sai kuma na sanya hannu na ɗauka. Ganin lambar Badamasi ne yasa na kashe wayar gaba ɗaya. Ranan da ya haka na ini zuciyata babu daɗi, cikin ƙunci. Misalin sallar la'asar ina kwance, kaina yana min matsanancin ciwo, na ji ana buga ƙofan kamar za a ɓalla ta. Kai da Allah ka buɗe min tun kafin na ɓalla ƙofan nan. Ɗan kaza kaza kawai abin da na ji kenan yana ta yi. Hakan ya ganar da ni cewa ya Usman ne. Na miƙe, jikina babu ƙwari, bayan na dafe kaina da hannu. Da yadda na buɗe masa ya bangaje ni, na dafe da bango gudun kada na faɗi tare da faɗin wash abin da na ambata. Ya dube ni fuskansa a ɗaure. Me ya za ka min kulle mini ƙofa? In ce dai ba sata za ka yi mini ba. Na girgiza kaina kawai na juya yana rage kayan jikinsa. Ko da yake mu yanzu ai sai dai ka bamu saboda kayi kuɗi ka koma a kwaɗaita a kwaɗaitu mai yawo da 'ya'yan hutu. Dole ne ma naira ta zauna maka, kai da a ɗakin ka ma kake ajiye kuɗi ta ko'ina. Ai ko aure idan ka tashi baka da matsala. Takaicin maganarsa ne yasa ban ce masa uffan ba, na sanya kaina na fita domin shaf na manta ma da kuɗin da na ajiye a ƙasan ɗakin. A ƙafa na yi ta tafiya har sai da na tsallaka gidan wata ƙanwar mamana. Sau da dama idan takaicin gidan Alhaji ya ishe ni, nan nake zuwa. Anti Aisha sunanta, sai dai ita tun da take Allah bai taɓa ba ta haihuwa ba. Ta taɓa ce mini shine dalilin da ta yi magiyar a bata ni ta riƙe ni, amma saboda son da Alhaji yake yi wa ɗan uwansa ya ce ta yi haƙuri ba zai iya ba. Haka ta haƙura, sai dai fa ta yi kuka ba kaɗan ba, sai dai idan ta gaji ta zo ta duba ni ina yaro. Amma ganin wulaƙancin da su inna suke yi mata ne yasa ta ɗauke ƙafarta gaba ɗaya. Jefe jefe da ya sa'ad da nake zuwa Islamiyya takan biyo ni ta bani ₦5 na yi sallama, ta yi min sallama ta koma. Na yi sallama tsakar gidanta tana daka, ta amsa tana kallon hanya. Ganina ne ya saka ta faɗaɗa murmushinta a fuskanta ta amsa, "Ahmed, kai ne a tafe? Sannu da zuwa." Na ƙaƙalo murmushi wadda da ƙyar na ƙaƙalo ta na ce, "Yauwa anti, kina lafiya?" Ta yi murmushi ta ɗan taɓe baki tana duba na duban turmi. "Lafiya lau Amadu, ai har na fidda rai da zuwanka a wannan satin, ganin wancan ma da ya wuce ko ƙeyarka ban gani ba." Na limshe idanuna ina murmushi sannan na buɗe gefe. "Anti kenan, ban manta da ke ba, lafiya ƙalau wallahi, kawai dai ban shigo ba ne, ki yi haƙuri." Ta tsayar da abin da take yi ta dube ni. "Ahmed, idanunka sun yi ja, kai ma haka na ganka wani iri, ko baka da lafiya ne?" Na gyaɗa kai cike da dauriya kawai ce, "Wallahi anti, kaina ke ciwo." Cike da tausayawa ta ce, "Ka sha magani ne?" Na girgiza kai. Ta miƙe tana faɗin, "Haba Ahmed, kamar wani ƙaramin yaro kana ciwon kai ba za ka nemi magani ba? To shiga gadiran." Ta shige kicin, sai ga ta ta dawo mini da flask ta hanyar falonta tana cewa, "To maza shigo mana ka ci abinci ka sha magani." Kamar kuwa daman ta san har da yunwa nake ji. Na miƙe jikina babu ƙwari.
Na bi bayanta. Daidai lokacin da nake zama a kujeranta ne wacce ta ci gidansu saboda tsufa. Na ce na tarar da su, "Uncle baya nan ne?" Ta ce, "Eh, ya fita tun safe, can ya je Ringim, ya tafi ɗaurin auren ƙaninsa." A hankali kuwa na ce, "To, Allah ya da shi lafiya, amin." Ta amsa ta fita. Sai kuma gata ta dawo ɗauke da ruwa na randa mai sanyi da paracetamol ta ajiye min. "Bari na kammala dakan yajin nan kafin ka gama." Na ce mata to. Dambun nama ne wadda ya ji yaji da kuma kabeji da gayan ganye duka da gyaɗa. Babu fargaba na ci sosai, domin kuwa anti ba ta ɗaya daga wajen da za ta cutar da ni. Haka kuma a wajen girki ba ta gajiyawa, ba ta ba baya ba. Ina gamawa ne na kora magani da ruwa, sannan na jingina kaina daga kujeran, idanuwana na soma rufewa ina tunane-tunane. Sallamar anti ne ta katse ni. Na amsa mata, ta zauna, ta ce, "Sannu Ahmed." Na ɗan yi murmushi, "Yauwa anti." Ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Ahmad, ya batun neman aikinka?" Ta taɓo inda yake min ƙaiƙayi. Na ce, "Anti, gashi sai faman lalube muke yi ba mu samu ba. Wallahi anti, lamarin nan tsoro yake bani. Gaba ɗaya abin nan ya fara damuna. Inda duk na je a baya kamar abin zai yiwu, har an sanya ranar da ake buƙata na, ina dawowa sai ki ga abin ya dagule, an maida min da takarduna. Kuma wallahi anti, kada ki so ki ga yadda ake yabon takarduna a kowane ma'aikatan da nake zuwa, amma duk da haka babu nasara." Na ƙarshe ma dai na ƙarise maganar ina mai sunkuyar da kaina, yayin da na ji ƙwalla ta taho mini. Tausayin yaron nan ne ya mamaye zuciyar anti Aisha. Ita ma sai da ta tsinto idanunta da ruwa, hawaye ta yi azamar sharewa, ta yi saurin sharewa da sauri gudun kada ta karya masa zuciya. Ta daure duk da cewar muryarta a raunane ta ce, "Haba Ahmed, ka zamo mai tawakkali. Idan har ka ga abu mai tabbata bai tabbata ba, lokacinsa ne bai yi ba. Kada ka cire rai daga samun rahamar Allah. Allah masani ne akan gaibu. Allah sarki, rayuwa ta ɗan adam haka take, cike da buri. Lokacin da mahaifiyarka take raye, babu burin da bata ci akan ka ba na ganin Allah ya nuna mata girmanka. Ban taɓa ganin uwan da ta so ɗanta na fari ba tare da kunya irin na al'ada ba kamar mahaifiyarka. Ta ƙaunace ka, ta so ka, ta tattale ka. Wallahi Ahmadu, a yau idan da iyayenka na raye za ka ji daɗi. To yanzu ma ba wai baka jin daɗi ba ne, a'a, kawai dai ƙaddara ne, lokaci ne kawai bai yi ba. Idan lokaci ya yi, Allah zai dube ka da tarin ni'imarsa. Ka ci gaba da haƙuri da kuma lamuran duniya. Ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, na san ka yi. Shi Ubangiji ba a yi masa dole. Ka ci gaba da gaskata hakan, ka san cewa komai idan ya faru na matsalolinka to jarabta ce na Ubangijinka a kanka. Ka yi haƙuri, ka kasance mai ƙoƙari a wajen cin jaraba wannan taka ta hanyar haƙuri da juriya da miƙa kukanka a gare shi. Babu komai Amadu, kada wannan ya dame ka, kar kuma ka karaya akan hakan. Na sha faɗa maka, duk wani abu da kake nema, duk da kasancewa ta ba wata wadatacciya ba ne, ka mini magana, da yardan Allah zan taimaka maka. Shi Alhaji bai ƙara, shin Alhaji bai maka ƙara magana ba ne ko kuma batun aiki?" Na ja wani dogon numfashi, na goge hawayen kan fuskata waɗanda suka zubo min tare da ba tare da sauti ba, dan ban ɗago kaina ba. Na zayyana mata yadda muka yi da Alhaji gaba ɗaya da kuma yadda ya canza mini a kwanakin nan. Sai gaba ɗaya na ga ta yi murmushi. "Ba komai Ahmadu, komai haka yake. Wannan makirci ne irin na mata. To ka yi haƙuri, Allah zai shige mana gaba. Kada fa wannan ya dame ka. Allah yana son ka Ahmadu, na gani kuma ni dai shaida ce. Alhaji ma yana son ka, babu irin soyayyar da Alhaji bai gwada maka ba. Wallahi Ahmadu, ba dan Alhaji ya isa da gidansa ba, da a yau baka yi karatu Arabi ba balle boko. Babu irin gwagwarmayan da ba a sha ba a kanka, ka san da hakan. Kada ka damu, faɗar Allah ce ta haƙiƙa, tsanani yana tare da sauƙi. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Ka isa aure Amadu, ka kammala karatunka kuma a yanzu ka kammala. Ko babu komai yana da kyau a ce ka yi aure. To yanzu dai ka gama addu'a, Allah ya dafa mana. Ko ni a nan zan baka jari. Daga nan kuma ba sai mun je ɗaukar matar, sai mu je ɗaukar a matar ba.
Haba da Allah. Sai kuma ta bani dariya, na murmusa, ita ma ta dara. Mun jima muna hira da anti. Ban bar gidanta ba sai da aka soma kiran sallar la'asar. Na yi mata sallama bayan ta bani ₦100, cewarta na yi haƙuri na karɓa. Ni kuwa ban so raba ta da ɗarinta ba, wadda na san idan an ce shi kaɗai ta mallaka ba ƙarya. Ai kuwa zillewa na yi zan gudu, da sauri ta riƙo hannuna. Au, Ahmadu, renawa kai ne? Ganin har za ta yi fushi ne yasa dole na karɓa. Na ce, gaskiya anti, idan da na san sai kin mini irin hakan kin sa na karɓa, Allah da ban zo ba. Ta kawo min duka, na zille ina dariya, ta ce, jairin yaro kawai. Dan da muka yi dariya na fice daga gidan, sai da na yi sallah a masallacin da ke kallon gidansu, sannan na ƙara gaba na shiga ɗakinmu. Ya Usman baya nan, wayata na sunkuta na kunna ta, message ɗin ba da masu na soma cin karo da shi: Ahmad, na kira ka baka ɗauka ba, I hope kana nan lafiya. Na saki ajiyar zuciya, sai a lokacin na tuno da kuɗin da na zuba na bari sama da ƙasa babu su a bakin a ɗakin ɗin. Mamaki kawai ya kama ni. Daidai nan ne ya Usman ya shigo yana waƙe-waƙensa na Turanci. Na dube shi fiska na a sake, dan Allah baka ga kuɗaɗe na a tsakiyar ɗakin nan ba? Ya dube ni sannan ya kau da kansa ya ce, ban gani ba. Daga haka bai ƙara ce min komai ba. Na haƙura na miƙe na fito. A ƙofar gida zan wuce na kicibis da Zahara, muka dubi juna. Baiwar Allah har goshinta ya ɗan tashi, ta ɗan langwabar da kanta tana duba na. Take idan da ya ciko da ƙwalla. Ya Ahmad, dan Allah ka yi haƙuri da abin da anti ta yi maka. Murmushi kawai na yi na ɗan riƙe. Haba haba Zahara, wai kina zaton zan yi fushi da anti ne? Babu komai, kada ki damu, komai ya wuce. Kuma ina so duk sa'an da anti take min magana kada ki kuskura ki ƙara sanya baki, na gaya miki. Ta gyaɗa kanta tana sharan ƙwallon da ya zubo mata. Da na kuka mana da Allah, gashi kin jawo wa kanki kumburin goshi. Ta shafa wajen sannan ta yi murmushi a hankali ta ce, ya Ahmad, wallahi in dai akan ka ne anti ta yi abin da ya fi haka, ta min abin da ya fi haka ma ba zan damu ba. Na yi mata wani irin kallo mai alaman tambaya domin maganan nata yana buƙatan ƙarin bayani. Ta ɗauke idonta daga kaina ta sauke ajiyar zuciya. Zan wuce kamar zan tsayar da ita, sai kuma na fasa. Na ba ta hanya ta shige gida da sauri, na bi bayanta da kallo. Zahra ta yi matuƙar damuwa da ni fiye da tunanina. Na ayyana hakan a raina, lallai ƙaunarta a gare ni mai yawa ce. Na yi murmushi sannan na nemi wuri na zauna a kan benci. Ban yi wata wata ba na share maganar Zahra wacce na kasa nema mata fassaranta. Na shiga Facebook, direct chatting na gangara na duba. Sassanyar ajiyar zuciya na yi lokacin da na ga ganin Hafsat tana online. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na aika mata da salamu alaikum ya ma'abo, salamu alaiki ya ma'abociyar kyau Hafsat. Saƙon yana isa kuwa ga Hafsat lokacin da take zaune a barandar ɗakin tana sauraron waƙa a MP3 player. Ta warware sauti a earpiece manne a kunnenta, yayin da hannu ɗaya yake riƙe da waya, waya ɗayan kuma riƙe da kankana ɗaya hannun nata tana sha. Ganin mutumin nata a online ne ya sa ta fiddo da ido waje da sauri ta buɗe saƙon, hannunta har wani irin rawa yake yi. Kasa gaskatawa ta yi, ba mafarki take ba. Ma'abociyar kyau, haka dai ya faɗa. Ta limshe idanunta a hankali tana mai jin daɗi yana ratsa zuciyarta, sai kuma ta yi saurin maida masa da reply. Amin wa alaikas salam yayanmu, wallahi sai na ji kamar zolaya ta kake yi, bana cikin jerin kyawawa idan har za a jera ni da kai. Wani irin daɗi ne ni ma ya ziyarce ni, na manta da duk wani baƙin cikin da zuciyata take ciki. Na bata amsa, wayyo Allah, waye waye ni? Kada ki ce haka mana, ke fa beauty ce, wallahi ba ƙarya, kuma kina da kyan. Sai dai beauty, kin san wani abu? Ta aiko mini da yayanmu kenan. Shi kenan tun da ka ce haka, a'a yayanmu, sai ka faɗa. Ya kamata ki cire hotonki daga Facebook, ko ba kya tsoron samarin yan bana bakwai ɗin nan ne su ganki? Ta limshe ido kamar ganinta yake a lokacin da ta ajiye kankanan nan ta kashe MP3 ɗin nan. To me amfanin su alhalin tana tare da mafi soyuwa a ranta? Lallai kam. Ta ba shi amsa da cewa, wallahi yayanmu zan cire da har ka nuna mini ba ka so, yanzu kuwa Kafin na bata amsa tuni har ta cire. Lallai tafiyar mu za ta yi ɗaya da Hafsat. Na ayyana hakan a raina, sannan kuma na ce, "Kai Hafsat, amma fa na gode sosai. To ba ni labari mana." Sai ta ƙara aiko mini da amsa, "Babu godiya tsakaninmu. Wani irin labari kake so? Kai, abu fa yayi daɗi." Sai kawai gani na jinginu da bango, ƙafata ɗaya akan benci, ina murmushi. "Ba ni na samarinki." Sai na ga Hafsat har da kwanciya da dafe kai da gwiwar hannu. Har na ji kunya wallahi. Ina student ne zan kula samari yayanmu? Ba na kula kowa. Wani daɗi ne ya ziyarce ni na aika, "Haka ake so, Beauty. Kina WhatsApp ne?" Hafsat ta jima tana son ta ji yayi mata wannan tambayar. Da sauri ta yi reply, "Eh yayanmu, ina ɗan taɓawa." "Haka nake son ji." Na tura mata saƙo, "Yauwa, to ba ni lambar taki. Kin ga ba koyaushe nake hawa Facebook ba, sai mu dinga gaisawa." "To ya kika ce?" Ba damuwa. Ta aiko min da lambar ta. Na yi saving, sannan na duba contact ɗina na WhatsApp ɗin ma, sai kuwa na ganta, ga ta nan ta bayyana. Nan ɗin ma wani hoto ne na gani sanye da wani irin gown ɗin da ta yi, an yi masa kwalliyar baƙi da orange, sai kuma wani irin duwatsu a jiki. A hankali na sauke wata sanyayyar ajiyar zuciya. Na gyara zamana. Tabarkalla, tabarkalla, tabarakallah shine furucina. Na sauka daga Facebook, sannan na yi mata sallama a WhatsApp. Bayan da na yi saving ɗin profile picture ɗinta, mun jima muna hira da ita. Na shagala tana bani labarin wani ƙaninta Nura mai abubuwan dariya. Kawai sai na ji an warce wayan da ke hannuna. Na ɗago don ganin waye. Muka yi ido huɗu da Badamasi. Fiskan nan nasa a ɗaure ta mau take. Na gyara zama, ya zauna kusa da ni shi ma. Jikina a sanyaye na ce, "Ka yi haƙuri please, wallahi na manta ne ban yi kiranka ba." Ya gyaɗa kansa. A lokacin da yake duban chatting ɗina, na ga ya ɗan miƙo min wayar yana murmushi. "Babu komai, wataƙila gajiya kawai kai da ni." Na ɗan buɗe baki, "Haba dai, na isa wallahi ko kaɗan." Ya dube ni, "Shikenan, a bar zancen. Wace ce wannan kuma?" Na yi murmushi. "Hafsat." Ya sa dariya, ya miƙo min hannu muka gaisa. Shegen sama, har ka yi nasarar samun lambanta kenan? Dariya na yi nima kawai na ɗan manta. Na labarta masa yadda muka yi, muka ƙara tafawa. "Da kyau yayanmu, kana da wayo fa, kaga kana da sa'a fa. Murja mata ce a gaishe ka, wai yaushe za ka sake zuwa? Ban kawo komai ba." Na yi dariya. "A haf, kai dai kawai, ai laifinka ne. Na san lokacin da kake satar jiki ka tafi ne. Ai ya dace ka sanar da ni ko gaisuwa ne na miƙa a gare ta." Ya yi dariya. "Shikenan, to ni dama kwana 2 ne na ga ban je ba, zuwa gobe zan je sai mu leƙa, amma ban sanar da ita ba, zuwan ba zata zan yi mata." Na ce, "To shikenan, kada dai mu je kuma bata na." Ya girgiza kai. "Ai bata cika yawan fice-ficen nan ba, na san dai da wuya ne mu tarar bata gida." Na jinjina kaina. "Ai shikenan." Wayata ta yi ringing, na duba, Hafsat Beauty. Na ce na ga kiranta. Na wangale baki kawai ina mai duban screen ɗin har sai da ta katse, ban yi yunƙurin ɗauka ba. Badamasi ya sanya kafaɗarsa ya daki tawa. Na juyo baki a buɗe nake dubansa. Ya ɗaga min kai da gira, "Wace ce? Ka ɗauka mana." Sai a lokacin ne na kai wayan ƙirjina, na jingina da bango, ina jin sanyayyar ajiyar zuciya tare da murmushi. Badamasi ya zuba min ido, mamaki ne ya kama shi, ya ɗan dunguri kaina. Na dube shi, "Ka san wace ce kuwa ta kira?" Ya girgiza kansa yana mai zuba mini idanu. Na gyara zama sosai, na sauke wayar na nuna masa. Kafin ya ce wani abu ta ƙara kira. Ban so hakan ba, da sauri na katse sannan na kira ta. "Hello Beauty, ina jin ki." Na faɗi haka ne cikin rage sautin murya kaɗan. Hafsat ta miƙe zaune ta gyara tsayuwarta. Bayan ta rage sautin muryanta sosai kamar mai mura, ta ce, "Yayanmu, na ji kayi shiru, ko gajiya kai da ni? Sorry, na cika ka da surutu ko?" Limshe ido kawai ne a hankali na shafi sumar kaina. "Ba gajiya ne ba Beauty, wani amini na ne ya zo, ki yi haƙuri, kada ki yi fushi."
Ya za a yi na gaji da ke, ko ba a taɓa faɗa miki cewar kin iya hira ba ne? Wani sanyin daɗi ya ratsa ta, ni ma ya ratsa min zuciya. Me ya fi hira da masoyi? Da gaske yayanmu? Ba ƙarya beauty. To na gode. Na jinjina kaina ina murmushi. Ni ma na gode. Sai mun haɗu an jima, kin ji? Ta gyaɗa kai alamar tamkar yana ganinta. Ok, ba matsala. Ta kashe wayar, sai ta saka wani ihun daɗi da murna har da tsalle don farin ciki. Ƙaninta Faruk da yake gefe wadda yake shigowa ya buɗe baki yana kallon ta. To, ke kuma lafiyarki kuwa? Ta harare shi cikin murmushi. Ina ruwanka da ni? Ɗan sa ido kawai ya taɓe baki. A'a, to ya rage naki dai, mai ruwana da ke? Yayi gaba abinsa yana waƙar Fell in Love na waƙan Divans. Ta bi shi da gudu, shi ma ya ƙara ƙarfin gudunsa, suna dariya bata kama shi ba domin ya tattago jirgin nan nata. Faruk dai ba wai wani yaro ne ƙarami ba. Tsakanin su dai da ita watanni 10 ta bashi. To ni ɗin ma kasa nutsuwa kawai ne. Bayan mun gama wayar na dubi Badamasi muka sanya dariya lokaci guda. Na ɗan na ɗaura fuska. Ka san dai ni ɗin ba zan yi soyayya a yanzu kamar yadda na sanar maka ba fa. Ya harare ni yana dariya. Ahab, ai shi yasa na ga kana kiyayya. Muka ƙara sanya dariya. Daidai nan ne ya Usman ya fito. Kallo kawai ya Badamasi ya ce, yayan mun nan yana ji da wani irin yanayi. Ina wuni, ashe ka iso? Ya washe baki. Na iso wallahi, ya kake? Lafiya lau. Ya dube ni. Kai kana da 2,000 ka ba karanta mini? Ji na kamar na ɗora hannu a kai na kurma ihu. Me yasa ya zai mini haka? Kafin na yi magana Badamasi ya zaro kuɗi aljihu ya miƙo masa 3,000. Gashi yayanmu. Ba kunya ya sa hannu ya karɓa yana dariya. A'a, haba da Allah, kai dai da son wahalar da kai kake. Wani ‘yar fara'a ya ringa yi yana wani abin nan. Wata ‘yar dama wata ‘yar farar riga na gani nake so na saya. Ka san a matsayina na ma'aikacin gwamnati yana da kyau na rinƙa sauya shiga ko? Kada a raina ni. Badamasi ya yi dariya kaɗan. Gaskiya ne. Ya dube ni. Shikenan, sai na dawo. A ciki ciki na amsa masa. Bayan tafiyar sama raina ne babu daɗi. Wani irin kunyar Badamasi na ji shine ya katse ni da cewa, gaskiya ka yarda ko kar ma ka yarda, ka kamu da son Hafsat. Jin abin da ya ce ne sa na ji ɗan sanyi a raina. Jikina a sanye na murmusa ba tare da na ce masa komai ba. Sai wajen magariba muka rabu da Badamasi. Na yi sallama na shiga gida. Bayan na dawo daga masallaci, karo muka kusan yi da Zahara za ta fito. Ta ɗan dakata muka yi wa juna murmushi. Na ce, Abba yana nan ne? Ta ɗan gyaɗa kai ba tare da ta iya furtawa ba. Na yi hanyar ɗaki na, yana zaune a kan kujera. Na yi ɗakinsa yana amsa waya. Samun waje na na zauna shiru sai da na jira ya gama wayar. Magana dai akan kasuwancinsa ne. Daidai nan anti Amarya ta shigo tana yatsuna fuskar nan nata. Harara ta maka mini kafin ta ce, ai sai ka fita waje ka jira tun da dai waya yake yi. Ka sanya shi a gaba. Na miƙe a sanye zan fita, sai kuma gashi ya ajiye wayar. Na dawo na zauna cike da ladabi na ce, Abba, barka da dare. Bai dube ni ba ya gyaɗa kansa. Miƙewa kawai ne na bar falon ɗin. Har sai da na kai bakin ƙofa anti Amarya ta ce, ka turo min Zahara. Na amsa mata da to, sannan na fita ɗakin su kawai na shige. Lokacin da ta dawo tana zaune tana koyawa ƙannenta homework, tana sanye da jar atamfa, kanta babu kallabi, gashin nan nata ta tafke shi da ribon, sai faɗa take zabgawa Abubakar. Ai sai ka nemo kilina don iskanci, abinda na siyo yanzu har ka je ka ɓatar. To wallahi ka tashi ka nemo ta da kanka. Ya turo baki yana cabɗi. Ta dungure masa kai, yayi saurin cewa a'a. Na yi saurin cewa, haba, yi haƙuri mana, haba Zahara, ki dinga bin sa a hankali mana. Sai a nan ne suka ankara da ni, sai kuma ta ja ɗan kwalin kanta tana mai ɗaure kanta cike da jin kunya. A sanye ta ce, wallahi ya Ahmad, Abubakar ne baya ji ko kaɗan. Kaga fa yanzu nan na sayo kilina na har ya ɓatar da shi. Sorry, kada ki dake shi. To ke haƙuri. Abubakar, ka biyo ni ka amshi wani, ke kuma ki je, anti tana kiranki. Na yi waje, Abubakar ya biyo ni bayan yana cewa, Zahara, Allah Ya isa. Da gudu kuwa ta biyo shi. Na riƙe hannu. Ki haƙuri Zahara, ki tafi kiran anti, ƙyale shi kawai, zan yi masa magana. Ta yi ƙufa sannan ta yi ɗakin Abba. Na ja hannun Abubakar muka yi kanti, ina ce masa, "Haba Abu, kai da yayarka, me yasa kake mata rashin kunya?" Ya turo baki kaɗan, "Ina ruwanka?" Mamaki ya kama ni, lallai rashin kunyan Abubakar ta kai inda ta kai. Ban ƙara tanka masa ba, na saya masa a shagon Idi ya saya kilina, na bashi, na dawo. "To gashi, ka kai wa Zahara." Ya karɓa ya ruga gidan. Tana kwance ta miƙe zaune, duk da hakan zuciyarta bata bar raɗaɗi ba. Dole ne ma sai da ta dangana da miƙewa tsaye, ta sanya hannu a bango sannan ta ɗora kanta kan bango. "Na shiga uku, me ke faruwa? Wayyo Allah zuciyata! Kada ki yi min haka. Wa kike tunani ne? Wa kike zaton kin kamu da son shi ne? Abokin saurayinki? Subhanallahi." Ta zame a nan tana mai dafe ƙirjinta. Hawaye masu tsananin zafi suka kwaranyo mata. Ta dubi fuskan wayarta, hotonsa ne wadda ta yi nasarar ɗauka a wayar saurayin nata, kamar wata taɓaɓɓiya. Sai kuma ta yi murmushi. Ta ita da kanta ta gaza tantance alhini ainihin abin da take ji game da shi. So ne ko kuwa sha'awa ne? Murjanatu fa kenan take wannan tunani ita kaɗai a ɗakinta. A hankali ta dubi agogon da yake manne a ɗakinta, wanda ya nuna mata ƙarfe 1:30 na dare. Sai kuma ta sauke a hankali tana duban hoton, ta ce, "Kana wahalar da ni Ahmad, me yasa ka hana ni bacci? Ko so kake na zautu ne?" Murmushi kawai ta yi. "Murmushinka na burge ni." Ta faɗi hakan yayin da ta shafi leɓɓansa ta hoton nan. Haka dai Murjanatu ta yi ta sambatunta har bacci ya yi awon gaba da ita.
Wannan kenan. Washe gari da asuba ma tashi ne cike da farin ciki da walwala, saboda mafarkin da na yi, gani nan ni da Hafsat muna zaune a bakin ruwa muna cilla duwatsu, tana mini hira mai sanya ni nutsuwa. Don haka a kunne na aka yi kiran sallah. Na ɗan bugi ƙafar ya Usman, ya juyo a fusace, "Wai me aka yi ne haka? Me haka?" Na ce, "Ka tashi, an yi kiran sallah." Ya ce, "To ƙanin liman. Na ga dai kiran farko ne, ko a salatu ba a yi ba. Please kada ka takura mini." Ya juya yana mai ƙara ƙudundunewa cikin bargo, sai ma ya bani dariya. Wai mutumin da ake shirin bikinsa kenan nan da 'yan watanni shine har yanzu bai gama yin wayo ba. Hai, wannan irin yanayi. Kuma gashi gaba ɗaya bai mai da hankali wajen ƙarfafa ibada ba. Na miƙe ina mai salati, sannan na fito na ɗaura alwala. Hakan na zauna na yi ta tilawan Alƙur'ani na har sai da na ji an kira sallah, sannan na miƙe na masallaci. Da safe kuwa cike da sa'a, domin dama sa'a hakan take. Hassan bai iso ba. Allah ya sa na kasance cikin sa'a. Abba ya umarce ni da na kai su Zahara makaranta. Nan take na ji wani irin daɗi. Ko a hanya sai labarin Hafsat nake ba wa Zahara, ina mai cewa, "Zahara, ƙawarkin nan akwai ta da mutunci, kada ki so ki ga yadda take girmama ni kamar na kasance yayan nan nata da gaske." Muryar ta ciki ciki ta ce, "Ai Hafsat haka take, tana da mutunci sosai ma." Na gyaɗa kaina ba tare da hankalina ya kai ga tsinkayen wani abu daga canjawar da muryar Zahara ya yi ba. Haka dai har na sauke su Abubakar, muka kama hanyar makarantar su Zahara. Ban ma yi mata maganar Hafsat ba. Zahara ta cika ta yi fam abinta. Kai, inda a ce yayanta Ahmad ya san yanda zuciyarta take tuƙuƙi da baƙin ciki da wani yanayi, da wallahi da ya dakatar da batunsa. Ai ita ba yarinya ba ce da za ta kasa gano cewa yayan nan nata son aminiyarta yake. Ya aka yi hankalinsa
Ya tafi haka ya hasko wani irin yanayi, ya hasko masa ƙaunarta. Ba zai lura da ƙaunar da take masa ba a gare shi. Ashe duk yadda ta kai ga fahimtar da shi ta hanyar idanuwanta da furcinta na baki da kuma kulawarta a gare shi, bai isa ya gano ƙaunarta a gare shi ba. Ashe ita kaɗai take kiɗanta, take rawanta. To wani irin kallo ne kuma zai yi a haka? Wani irin kallo ne ɗauke da ƙwayar idanuwansa a koyaushe idan suna tare? Wannan wani irin kallo yake mata? To ko dai haka kallon nan nasa yake ga kowa ma, amma soyayyar da take masa, ya take zaton yake zaton za ta yi da ita? Ya za ta yi ta yi mawa kenan? Da ƙyar ta iya haɗiye damuwanta, amma duk da hakan sai da ƙwalla ta taho ma idanunta, kusan ta tona ma kanta asiri ne. Babu shiri ta shanye ƙwallon nan, ta tsaya tana shanyewa. Nan take ni kuma na tsaya daidai ƙofar, sai dai kuma na yi rashin sa'a ban ga Hafsat a waje ba. A sanye na ce, ki ce ina gaishe ta, kin ji? A yi karatu da kyau. Zahra bata juyo ba, ta gyaɗa kanta da sauri ta cikin makarantarsu saboda wani baƙin ciki da yake damunta. Haka na kasance lokacin da na dawo ɗaukan su ma, burina kawai na yi tozali da sanyin idanuna. Na fito na tsaya a jikin motar a lokacin da ɗalibai suka fara fitowa, tururuwa kenan. Cike da sa'a kuma muka yi ido huɗu da ita a lokacin da take sanyo kai ta fito. Murmushi muka yi wa juna a lokaci ɗaya. Ta ƙaraso tana sunkuyar da kanta. Zahra na biye da ita, amma can ƙasar ranta ji take yi kamar ta komar da Hafsat baya saboda irin kallon da ta ga yayan nan nata ya tsare ta da shi. Babu yadda ta iya, hakan ya sa ta daure ta danna zuciyarta. Suka ƙaraso gaba ɗaya suka gaishe ni. Na juya na ba wa Zahra baya ina magana da Hafsat. Beauty, ya garin? Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Gari ai yana wajen ku yayanmu. Baiwar Allah kuwa Zahra tuni ta shige mota, zuciyarta tana mata ƙuna da zafi. Ƙwalla ne ta cika mata idanu domin ita kaɗai ta san abin da take ji. Lallai tana tausaya wa ire-iren jama'a masu fama da son maso wani. Ai ku ne da gari wallahi. Ko yau ɗin nan ma ko dai Nuru ya saka ki kuka ne? Muka sanya dariya tana mai rufe fuskanta game da langwabar da kai a shagwabance ta ce, kai yayanmu, ashe wai baka mantuwa ne? Na tsare ta da kallo wadda na san dole ne za ta ji a jikinta. Ta sauke hannuwanta a hankali muka kalli juna, sai kuma ta ɗauke idanunta da sauri. Na sake ajiyar zuciya na yi murmushi, wani irin yanayi ne ya shige ta. Ta yaya zan manta? Wai ke yaushe za ki kawo mana ziyara ne? Zahra, yaushe kenan? Sai kuma na ga wayan a lokacin da na juya don neman Zahra, sai na hange ta a zaune a mota. Ina dariya na maida duba na ga Hafsa, ashe kawar take ta shige ma mota. Ina jin ki, yaushe zaki zo? Ta ce lallai ma yayanmu, ai aminiyar tawa za ka yi wa wannan tambayan. Kai mata faɗa, ka tambaye ta sau nawa idan nake zuwa gidansu, ita kuwa ko ƙeyarta ban gani ba. Har a gida ma ana mini dariya, wai ni kaɗai kawai nake kiɗana nake rawana, Zahra ba ta ƙaunata. Ta ƙarashe maganar ta tana mai shagwabar da murya. Muka sanya dariya ta nuna wa tana dariya. Tunawa da na yi akwai su Abubakar a motan, kuma ƙwarai za su iya faɗan hakan a gida cewar ni na tsayar da su. Hakan ya sa na yarda zan zuba ido na duba hanya. Na kashe ta da kallo, kin yarda da ni har haka? Ta limshe ido tana mai gyaɗa kai, fiye da hakan, na yarda da kai. Ai ji ne kamar kada na tafi. Dole dai kawai muka yi sallama da ita. Ta leko ta windo ta ce, to yar uwa, sai tomorrow. Zahara ta ɗaga mata hannu tana murmushi wadda ya fi kuka ciwo. Na shiga motar nan cike da annishuwa, zuciyata tana cike da farin ciki, ta yi fari tas. Na dubi su Abubakar ta cikin gilas waɗanda suke ta cin gurasa, hannunsu riƙe da vanilla, sannan na ja motar na yi gaba abina.
Da magariba muka shirya tsaf ni da Badamasi kamar yadda muka yi, muka nufi gidan su Murjanatu. A mota na labarta masa yadda muka yi da Hafsat, ya ce, "Kai, amma na jiya maka daɗi, Hafsat ta haɗu, amma bata kai Murja ba. Ta fi ta fari," wanda a nan Hafsat ta kuskuro. Na ɗan ja tsaki, ba don Larabawa farare ba ne da na zagi kalan fari gaba ɗaya. Bayan fari babu abin da Murjanka za ta gwada wa beauty na. Badamasi ya taɓe baki. To ai ka ji, ni farin nake so ta haskaka min gidana. Nan dai muka yi murmushi ni da shi lokaci ɗaya, sai kuma muka sanya dariya. Na girgiza kai. Allah dai ya kyauta, ya ce amin. A daidai nan ne muka iso ƙofar gidan su Murja. Ya ɗauki wayar sai ce, "To bari na kira ta, na san za ta ji daɗi sosai idan ta ji ina ƙofan gida." Ni dai dariya kawai ne ina mai daddanna wayata. Ina jin su suka gama wayar ya sanar da ita, sai kuma na ji ya ce, "Asha, dama baki da lafiya ne? To ki daure ki fito, na tabbata kina gani na zaki warke." Sai kuma ya kashe wayar. Muka dubi juna, ga ta nan zuwa. Murja kuwa cike da takaici ta miƙe. Wata cousin ɗinta wacce ta zo gidansu hutu, wato Aimana, ta dube ta, ya dai? Badamasi ne ya zo. Ta ja tsaki cike da ɓacin rai ta ce, shi ne mana, ya cika takura wallahi, don kawai bai san tuni na dawo daga rakiyarsa ba. Aimana ta miƙe zaune, wai Badamasi shi ne wadda na gan ku rannan a tsaye? Da gyaɗa kai tana mai ci gaba da gyara fuskanta. Aimana ta buɗe baki sannan ta ja tsaki. Gaskiya ke ɗin nan wata sakaryar yarinya ce wallahi. Duk da haɗuwa irin ta Badamasi, wai ki ce ba ki son shi, yaron da kuɗi suka riga suka zauna masa. Ai ina jin labarinsa wajen classmate ɗina wadda suke BUK a baya, amma ban taɓa ganinsa ba. Yana ɗaya daga cikin 'ya'yan hutu. Kin san kuwa waye Alhaji Tukur? Lallai fa yarinyar nan kina wasa. To wa kike so idan ba shi ɗin ba? Ɗan gidan waye shi? Murja ta ajiye jan baki ta juya ta fita. Ɗaukar mayafi kawai ta yi ta gallawa Aimana harara. Aboki kuma amininsa shi nake so. Aimana duk kyawu irin na Badamasi wallahi bai taka sahun Ahmad ba. Ban san ɗan gidan waye ba, amma fa a yanda nake ganinsa da yanayin fatansa na san cewa shi ma kuɗi sun zauna masa. Gayan nan fa ya haɗu. Wawuya kawai ta ce mata, lallai kam. Ta ce to shi kenan, yaushe za ta gan shi? Ta ƙyale. Aimana ta jinjina kai tana mai mamakin ‘yar uwarta kuma abokiyar shawararta. Aminin Badamasi take so? Lallai Murja kin sanya kanki a cikin babbar matsala, babba ma kuwa. So kike ki haɗa musu rigima tsakanin su, please da Allah kada ki soma wannan ɗanyen aikin. Murja ta ajiye turaren da ta fesa a mayafinta tana mai murmushi ta dubi kanta a madubi. Ahmad ya cancanci sanya mace a matsala. Ko? Ke Ahmad ya kasance is my everything, to zan iya yin komai a kansa. Ciki kuwa har da murji kunyata ta matsayina na ‘ya mace na bayyana masa sirrin zuciyata. Da Ahmad zai bani dama wallahi ko me yake so a gare ni zan yi masa. Na jinjinawa wadda a sanadiyansa na haɗu da Ahmad. Idan ya ce na yau Badamasi rashin mutunci zan masa, kin ga kuwa ko banza Badamasi ya yi mini ya min rana. Kada na cika ki ma da surutu, kin san bana gajiya da batun Ahmad. Sai na dawo, idan mama ta sauko ki sanar da ita. Ta juya ta fita tana dariya. Aimana kuwa ciki kawai ta yi ta juya cike da tausayin Badamasi, ganin da gaske ƙawarta take yi, ko da yake dama ta san Murja za ta aikata duk abin da ta faɗa. Ni dai na shagala da hira da Hafsat tawa, sai kawai na ji Badamasi yana ce min bismillah ga ta nan. Na ɗago kaina na dube ta, yau ma ta ci kwalliyanta cikin doguwar riga ne na shadda wadda ta sanya Ta ɗauko ƙaramin mayafi ta yafa. Na ɗauke kaina, ita kuwa Murja wani sanyin daɗi ne ya ratsa ta ganin Ahmad ɗinta. Cike da rangwaɗar da kai da rausaya ta ƙaraso wajenmu, ta rankwafo ta jikin glass ɗin saitin Badamasi inda yake. A yangace ta ce, "Salamu alaikum." Muka amsa a tare ni da shi muna murmushi. Ta zuba mini ido tana murmushi, sai kuma ta ce, "A'a, ashe har da Malam Ahmad aka zo, to bismillan ku, ku shigo mana." Ta buɗe wa mutumin nan nata ƙofa ya fito yana mai cike da farin ciki. Ni ma na tura na fito, tana gaba muna biye da ita har sai da ta sada mu da falon baƙi. Bayan mun zauna, ina daga can gefe yayin da take zaune a kujerar da take fuskantar tamu. Ta da Badamasi, ni ma ta waigo ta gaishe ni cikin yar dariya. Na gyara zama ina mai ɗora gwiwar hannu a kan ta ƙafa. "Malama Murja, ya garin, ya aka ji da mu?" Ta wani irin farfari da ido, muryarta kamar mai jin bacci ta ce, "Gari yana hannun manya ire-iren ku ai yanzu kam. Yanzu muka fara ji da ku, Ahmad." Na yi murmushi a raina ina cewa lallai wannan yangar tata ta yi yawa, wato har ma ta zame mata jiki kenan da ɗabi'a. A fili kuwa na ce, "To madalla, in ce dai kina riƙe mana da alƙawari." Ta yi murmushi wadda na rasa gane fassarar murmushinta, ta dubi tsakar idon Badamasi. "Sai dai idan abokin naka ne ya karya alƙawari, amma na ɗaura wa kaina alƙawari, alƙawarinku har sai sa'ad da burin nan nawa ya cika." Badamasi ya dube ni, muka yi dariya gami da tafka dafawa. Wani daɗi ne ya ratsa zuciyarsa ya ce, "Na gaya maka mutumiyar tawa ba dai iya kalami ba, shi yasa nake kasa tafiya duk lokacin da na zo wajenta." Murja kam ta ɗan yi ƙaramin tsaki a ranta tare da cewa wawa kawai. Daga ƙarshe dai na miƙe tsaye ina murmushi, "To ka same ni a mota." Bisa mamaki kuwa ina miƙewa Murja ma ta miƙe, ni ma tafiya zan yi na sanar da ku, saboda na sanar da ku bana jin daɗi ne fa. Badamasi cike da sanyin jiki ya ce, "Haba dai bebi na, ba za ki bari mu ɗan yi hira ba?" Murja kam sai ta ɗan ɓata rai tare da hasala, "Au, yanzu da na zo ɗin ma duk da rashin jin daɗin da nake yi baka ji daɗin ganina ba? Ban maka ba?" Yi saurin tare ta da cewa, "A'a, ba haka ba ne ko kusa." Ganin yadda ta ɓata fiska ne na ce, "Haba Malama Murja, to a yi haƙuri mana, a tausaya wa abokina, baki san rawar ƙafar da ya dinga yi ba ne ko? Ko da na minti ƙalilan ne ki bashi ku yi hira kaɗan." Ta ɗan kashe mini ido, hakan ne ya bani mamaki. "Shikenan Ahmad, tun da sa baki zan tsaya. Ahmad, ba ni lambar ka mana sai a dinga zumunci. Kaga ko da na kama abokinka da laifi to tabbas zan kawo ƙara." Ba mu kawo komai ba ni da shi duka muka sa dariya gaba ɗaya. Na ce, "Alhamdulillah, zai iya baki ai, alhalin ma ba zai yi laifi ba, ni na san abokina. Ke dai don baki san yadda kike a zuciyarsa ba ne." Na faɗi haka game da zayyano mata lamba ta, ta yi saving, fuskanta cike da annuri. Na yi musu sallama na fita. Har na zauna a mota ina mai cike da mamakin kallon da Murjanatu take jifa na da shi, sai kuma na ɗauke kaina hakan nan na fara kisimawa. Shaiɗan ne shi ya sa ma na yi azamar watsar da batun don ba na son na cika zargin wani abu, domin ni ba na yau ba ne, na san mata abu kaɗan za su yi na fahimci munafurcinsu. To zuciyata ta bani kallon da Murja ke watsa mini akwai wata a ƙasa wadda bana fatan zaton da nake yi ya kasance gaskiya. A ci gaba dai da labarinmu na littafin Amadu, da daddare na yi shirin kwanciya kenan, ya Usman yana waje zaune tare da abokansa lokacin ƙarfe 11:30. To kasancewar su maza ba wani dare suke yi ba, domin lokacin ma chatting ne da nake da friends Hafsat ma, domin tuntuni ta sauka. Wayata ta yi ƙara, lamba ce babu suna ta shigo. Iya tunani da zan yi da ya gaza bani wadda yake kirana a lokacin nan. Ban ƙara mamakin kiran ba sai da na ji muryar mace. Na ɓoye mamaki na na amsa sallamarta, ta ƙara da cewa, "Ahmed kenan, baka gane ni ba ko?" Na so na ɗauki muryarta, sai dai kuma ba na son gaskata hakan, sai kawai na ce mata, "Ƙwarai ko ban gane ki ba, domin yau ne karo na farko da na fara ganin lambar nan." Murja ta ƙara rungumar filo tana murmushi. A gefe guda kuwa Aimana ce ke sharar bacci, bata san me ake ciki ba. Ta ce, "Za ka yi mamaki idan na ce maka Murja ce ko?" Da gasken kuwa mamaki ne ya kama ni ba kaɗan ba. Na ɗan gyaɗa kai alamar tamkar tana gani na. "Au Murja, in ce dai lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau Ahmed, muryarka kawai nake son ji." Inna lillahi, abinda na iya ambata kenan a raina. Kada fa zargina ya tabbata. Na rasa ma amsar da zan bata. Da ƙyar na haɗe wani irin mugun yawo, gabana na faɗuwa. "Ban gane Hausar taki ba." Ta ce, "Ai na san ba za ka gane ba, a sannu zan fahimtar da kai manufata Ahmed. Yanzu dai na bugo ne domin na ji muryarka, ko bacci zai zo mini mai daɗi. Wallahi Ahmad, ba za ka gane ba. Ni Murja, ni na san me nake ji a kanka." Da ƙarfi na rintsa idona ina salati a fili, raina ne ya soma ɓaci. Ba shakka ta shayar da ni mamaki. Amini na ne ya faɗo mini a raina. Wayyo Allah, Badamasi bai yi sa'ar budurwa ba. A hasale na ce, "Kin ga, please kada ki cika ni da surutun banza fa, good night." Na kashe wayar gaba ɗaya ma, miƙewa kawai ne, gumi ne ya fara zubo mini a fuskata. Ɗakin gaba ɗaya na shiga zagayewa ina salati a bayyane. Na shiga uku, na shiga uku ni Amadu. Wannan wani irin bala'i ne? Murja tana cikin hayyacinta kuwa? Ta san me take yi? Budurwar abokina? Sakayyar da za ta masa kenan? Ina tarin ƙaunar da yake mata, ashe dama butulu ce? Na toshe kunnuwana domin har lokacin muryarta da kalamanta suna yawo a cikinsu. Lallai kam na ji ni a wani yanayi, kai, I just can't believe it. Murja da kanta? Subhanallah, subhanallah. Ina ma a ce mafarki nake yi. Motsin ya Usman da na ji ne yana rufe gidan, hakan ya sa na yi azamar kwanciya bayan na juya bayana na fuskanci alƙibla. Ranan kuwa haka na kasance. Na kasance a wannan ranar zuciyata babu daɗi. Tausayin aminina ne fal a zuciyata. A ƙarshe dai na fawwala wa Ubangiji na kwanta. Da safe ma haka na tashi jikina a sanye. Ya Usman kuwa yana ta shirye-shiryen tafiya, abinda ya kawo shi dama, har ma da batun aurensa da za a yi nan kuma ba da jima ba. Ni kuwa kasa tashi kawai ne. Daga baya ne min magana, na tashi na hau mota na kai shi fili. Babu laifi a motar ya sakar mini fuska. Nan dai muka yi rabuwar farin ciki cikin arziki, sai da na ga tashin motarsu sannan na koma gida. Wannan kenan. Har yanzu dai daga littafin Amadu kuke sauraron wannan labari, don haka ku ci gaba da kasancewa da ni a littafin Amadu don jin yadda za ta kasance. Littafin da ya samu rubutowa daga Rufai da Umar Ibrahim. A wannan ranar da Hassan ne ya kai su Zahara makaranta, da misalin ƙarfe 12 ina zaune, abin duniya duk ya biya dame ni, lamarin nan ma ya fara bani tsoro. Ni Ahmed rai ɗaya, amma gani nan da tarin matsaloli birjik. Babban matsalar ma da take gabana yanzu bai wuce wannan sabon salon da Murjanatu ta fito da shi ba. Idan Badamasi ya ji, wani irin kallo zai min? To shine babbar matsala na a yanzu. Da yamma kuma na zaune ina gidan Goggo domin na je gaishe ta. A ƙofa muka haɗu da Kawu Murtala da Kawu Lawal suna hira. Na durƙusa cike da ladabi na gaishe su. Kawu Murtala cikin murmushi ce, "Ahmadu, mun kai kuɗin kayanka, yaushe za Wayyo Allah, amin. Mun kai kuɗin auren yayanka fa, yaushe za mu kai naka ne? Ni dai murmushi kawai ne, ban iya furta komai ba, na sunkuyar da kaina. Kawu Lawan cike da dariya ya ce, ko 'yar gida za a yi maka ne, tunda na ga kai tsoron matan ma kake ji? Nan ma muka sake dariya dukansu, ban furta musu komai ba. Kawu Murtala ya kau da batun wasa ya ce, kai, ya kamata fa ka nemi matan aure, ko da ba a haka ba, ko ba a haɗa ka da wadda ake so na 'yan uwanka ba, to sai a yi maka daga baya. Kawu Lawal ya ce, yaro kenan fa. Hakan za a yi fa. Yaron nan fa ko sana'a bai kama ba. Kawu Murtala cike da mamaki ya dube ni, ikon Allah. Mudi ya ce ya baka jari. Me kai da jarin, Amadu? Mamaki ya kama ni, na haɗiye na ce, eh to, yanzu zai bani, mai yiwuwa dai mantawa kawai yayi. Kawu Murtala ya girgiza kai cike da al'ajabi, a'a Amadu, jiya jiyan nan fa da ya zo gidan nan yake faɗa mana, shi da Usmanu yake sanar da ni hakan. Sai na yi saurin canza magana. Kawu ya ce zai bani ajiyan, ya ce na zo na karɓa, to sai kuma ya manta, amma dai na san yana sane. Yauwa, yanzu na ji batu, kaga ko ƙaramin shago ne ai sai ka buɗe ka ɗan ringa har haɗa kaya, sai Allah in ya albarkaci abin, tunda aikin bai samu ba. Ya ƙarashe maganarsa yana duban Kawu Lawan, muka gwada hakan sai mu gani. Na gyaɗa kai kawai in ce gaskiya ne. Sai da muka jima a nan muna hira da su kawu, sannan na miƙe na ƙarisa cikin gidan nan. Na ƙarisa ina mai mamakin yadda mutum babba da girmansa kamar Abba zai faɗi abin da bai faru ba, amma ban san ƙudurinsa ba, ko yana da niyyar aikatawa ne. Da sallama na shige cikin gida, muka gaisa da matan gidan. Na ce, ya aka yi mutumiyata, kina ina? Daga ɗaki na ji Bahijja ta amsa da ina nan zuwa yayana. Dariya kawai ne ina jin Badariya ya ga kawu Hamza tana faɗin, wato ya Ahmed ita kaɗai ya sani a gidan nan kenan. Raliya ma yar wajen kawu Shamsu da take wanki a nan bakin famfo ta ce, da Allah rabu da shi mana. Badar ma ranar ina gani har da katin waya ya turo mata, amma mu kan ko oho. Na yi dariya na ce, to ku dai kuka sani, in ma kishiyoyi kuke to ya rage naku, to kulelenku ni da ‘yar ƙanwata mutu raba. Iyayensu dariya kawai suka yi. Na shige ɗakin goggo ina cewa, ƙanwata kenan, ina nan fa ina jiran ki domin akwai labari. Ta ɗaga murya tana ce, to yaya na gani nan zuwa yanzun nan, nima akwai magana a bakina. Na yi dariya kawai na ƙarisa tura kaina ɗakin goggo, ina jiyo Mama Ladi mahaifiyar Raliya tana tare min, ce ku dai gulma ne yake damun ku, to me ruwanku da zumuntarsu? Ni dai shigewa na kawai na bar su wajen ƴar tsohuwata. Na dube ta tana zaune tana taunan goron, ce kai wannan tsohuwan ya aka yi ne amaryata? Ta harare ni tana mai ci gaba da taunan goronta. A'a, ai na faɗa maka ni bana auren nan da kai, na sake ka tun ba yau ba. Ko ƴar ledan nan fita irin kazan nan baka taɓa zuwa da ita ba. Na yi dariya a nan karon man ce amarya ta kenan, kada ki damu, wata rana sai kin cikin ture har kin bari. Ta yi murmushi ta ce, to Allah ya nuna mana Amadu. Yauwa, amin goggo. Ai jiya baban naka ma ya zo nan shi da Manu. Na gyaɗa kai, haka ne kam, an ƙara tattaunawa ne game da bikin nasa. Ya ce a can ma'aikatar da yake aiki ne aka ba shi gida ƙarami, a can ne matar za ta zauna. Firdausi, to iyayen nan naku ma suna batun za a haɗa ka da ƙanninka. Na ce to Surali yake nan. Ta gyaɗa kai, ita da Badariya ba. Na ce taɓi, a ce kai ɗin ma za a haɗa maka naka, amma fa ka gaza samo matar aure. Na yi murmushi ina mai shafa suman kai ta, goggo kenan. To ai shi aure da kika gan shi nan lokaci yake da shi, kada fa ku damu. Ku dai ku min addu'a kawai har lokacin da zan yi dace da samun aiki. Aure ai sai kana da muhalli da kuma sana'a za ka yi, wannan gaskiya ne. Ɗan nan to Allah ya yi mana arzikin nan fa na muhalli da sana'a.
Ya ji ƙan mahaifinka. Na ji daɗin addu'arta sosai. Amin amin goggona. Bahijja ta yi sallamanta ta shigo fuskanta a sake. To yaya na, ina yini? Lafiya lau ƙanwata, ya karatu? Ta yi murmushi. Mun gode Allah. Ta matso kusa da ni, ta matso take ta buɗe kwanon goggo. Goggo ta kai hannu za ta janye kwanon, da sauri ta ja baya riƙe da kwanon tana dariya. Kai, ke dai tsohuwan nan wallahi kin cika rigima. Sai dai kawai ki ta tura wa kanki kayan daɗi ke kaɗai kina ƙyale mu. To wannan kawu fa, wannan kuwa kan sai dai na ci shi na gaya miki. Ina dariya na ce kai ƙanwata, to me wannan ne? Dambun nama ne mai daɗi fa, ya Suwai bata aiko mata, shine wai take ta wani maƙale kwano tana cin abinta ita kaɗai. Matso nan ki zo mu ci abinki. Ta zauna muka hau ci. Goggo ta ce kai yaran nan kun cika iya yi. Wallahi kada ku cinye min fa, shi yasa nake kafa kafa kada ma ki faɗo mini ɗaki. Tun ɗazu na ƙi bacci, ashe ma ido na biyu ɗin ma za ki zo ki mini iya tsiya har ma ki kamin hari. Muka tuntsire da dariya na ce kai amma fa gaskiya yayi daɗi, gaskiya a ƙulla mini nawa na tafi da shi. Goggo ta ce taɓi, bayan wanda kika cin an hana ku, miƙo mini abina ku gani kar ma ku ci da yawa. Muka ɗiba sannan ta rufe tana mai da kwano ma'ajiyarsa. Muka fito tare da Bahijja na yawa goggo sallama a ƙofar ɗaki muka tsaya na ce bari na fara jin naki domin ni nawa ba mai daɗi ba ne ƙanwata. Sai na ga ita ma jikinta ya yi sanyi. Haba dai yayana, to ai ni ma dama kusan hakan ne, matsalar daga iyayen Yarima ne, wai sun ce su sam bayan aure ba su yarda na ci gaba da karatu ba. Gashi ni kuma ra'ayina ina ƙaunar karatu, shi kansa ya yarda mini ya ce zan yi hakan, yanzu kuma ya zan yi? Na yi shiru ina mai cike da al'ajabi da tausayinta, sai kuma na ce to kin san me ƙanwata, kada ki damu ki yi haƙuri. Idan har kina son shi ki nuna masa ke ma mai biyayya ce ga iyayensa, ba wai mai son ra'ayin kanki ba. A hankali idan kika yi sa'a bayan auren naku kina bin su sau da ƙafa kina musu biyayya da kyautatawa, iyayen nasa ma sai kiga sun sauko sun yadda, tunda su kansu a waye yake yan boko ne sun yi karatu. Ta gyaɗa kanta zuciyarta na sanyi. Shikenan yayana, insha Allahu zan yi yadda kace. Yauwa ƙanwata, kuma fa ki dage da addu'a, kar ki yi wasa da addu'a. Ta jinjina kanta ta ce ina kuwa zan yi wasa da addu'a, na gode yayana, insha Allahu zan ƙara himma. Ta dube ni ce yayana, to kai kuma meye matsalar ka? Na sanar da ita batun Hafsat, na ƙara mata da cewa ni wallahi yanzu na rasa mata yadda zan so mu bullo mata da batun soyayya. Na ga yarinyar tana girmama ni, gashi kuma ina nuna mata kada ta kula samari. Sai kuma na ga Bahijja ta sanya dariya sannan ta ce haba ya Ahmad, kana tunanin akwai macen da za ta ƙi ka ne? Haba yayana, ai sai dai ka ce yau idan ka fara yin budurwa kawai ka sanar da ita ko yaya ne kai tsaye, kada ka ƙwari kanka, ko kuma ka sanar da Zahara ita sai ta yi take nan saurin dakatar da ita. A'a a'a, aba aba dai, so kike girma ya faɗi? Zan dai gwada sanar da ita da kaina. Haka muka yi sallama da Bahijja, kowannen mu cike da farin ciki da ba wa ɗan uwansu shawara na gari. Na bar gidan ne na kama hanyar komawa gida. A zahirin gaskiya ba wannan niyyar ne na yi niyyar sanar da Bahijja ba, na so ne na yi mata batun Murja ko za ta bani shawara, sai kuma na ga kamar hakan bai dace ba. Na bar abin a cikin zuciyata ina mai addu'ar kada Allah ya sa ta ƙara kirana. Ta yi lamo a kan cinyar yayarta, hawaye yana zubo mata a hankali. Abida ta ja tsaki, wai meye ne haka yake da damun ki Zahara? Me ke damun ki ne? Tun zuwan ki baki da sukuni, kuma na yi magana da ke kin ƙi min magana sai kuka. An miki wani abu ne kam? Zahara ta ɗago da kanta ta share hawayen idanunta. Ta yaya ma za a ce ta sanar da Abida sirrin zuciyarta alhali ita ma tana cikin masu ƙiyayya ga yayan nata? Gaskiya ba mai yiwuwa ba ne. Ta wayance ta ce ni fa anti ciwon ciki ne yake damuna tun zuwa na. Abida ji ta yi kamar za ta buge ta, ta ja tsaki game da miƙewa. Allah ya sauwaƙe miki Zahara, yanzu saboda ciwon ciki shikenan sai ki zauna ki ta hawaye kamar wata yarinya ƙarama. Ta yi hararar ɗaki, ta hanyar ɗaki tana mita, me yasa kika zo kin san baki da lafiya? To Zahara dai bata ce mata uffin ba, ta jingina.
Ta jingina kanta jikin kujera a hankali tana share hawayenta, inda a ce akwai wadda za ta iya sanarwa damuwarta bai wuce aminiyar tata ba, amma babu dama tunda ita ma ta zama kishiyarta. Ina tun farko da ta sanar da ya Ahmed sirrin zuciyarta, ai da ta sanar da shi dalilinta na ƙin kula kowane saurayi. Ga samari da yawa masu ƙaunanta, ciki har da 'yan uwanta, har da 'yan uwan Abba da na antinta, amma bata taɓa amincewa da ko ɗaya daga cikinsu ba saboda zuciyarta ya Ahmed kaɗai take so. Ta limshe idanunta a dalilinsa ta baro gidan saboda ganinsa da take yi shi yake ƙara hura mata wutar ƙaunarsa. Dan Abida ne kawai take nan. Ɗan Abida ma da yake nan ya katse mata tunani. La Anti Zahara, yaushe kika zo? Ta ɗago kanta da sauri tana share hawayenta, ta riƙo hannun yaron nan tana murmushi, ta shafi kansa. Khalil kenan, yanzu na iso. Ina Ihsan? Ya nuna hanyar waje. Tana waje tare da Daɗi. Ta gyaɗa kai gami da jan majina, ta buɗe jakarta ta ɗauko alawar guda biyu ta miƙa masa. To gashi, kai ɗaya ka kai mata ɗaya. Da gudu ya fice yana murna. Anti Abida ta riƙo ta fito riƙe da magani a hannunta. To gashi sai ki sha. Zahara ta karɓa domin dai da gaske cikin nata na ɗan ciwo. Ta sha ruwa. Abida ta ce, to wai ya Usman kan ya koma? Shi ne ma ko ya zo ga gidana ko? Zahara ta ɗan yi murmushi. Ai kuwa na je yana cewa zai zo, wataƙila dai wani abin ne ya hana shi. Anti Abida ta kwaɓe fuska da baki ta ce shi dai ya sani. La'asar Zahara ta baro gida, zuciyarta babu laifi ta ɗan sauƙaƙa, domin kuwa Abida ba dai hira ba, tana da mutunci idan ta so. Matsalar ta ɗaya, akwai ta da kwaɗayi. To a nan kuma sai mu ce uwar tasu ta uwarsu ta ɗauko. To dai a wannan ranar ga baki ɗaya dai ban yarda mun haɗu da Badamasi ba, domin gani nake yi kamar fuskata kaɗai zai kalla ya gane wani abu. Da yamma ina zaune akan benci a wajen Baba mai gadi, na ji ƙarar shigowar saƙo wayata. Ina neman gafara idan har na kasance mai takura maka. Ban ji daɗin kashe wayarka da kai ba a jiya, domin hakan ba ƙaramin shiga haƙƙina ya yi ba. Na kasa rintsawa, ka bar ni da kokonto. Ni dai na gama aminta babu namijin da zai so kasancewa da ni. Ganin yadda ka nuna min ne ya sa na soma kokonto akan hakan. Kai ɗin namiji ne, namijin alfahari a wurin kowace mace. Ahmad, yanzu na fara son ka. Kada ka yi ƙoƙarin sanar da abokinka, da kaina wata rana zan furta masa. Ko banza shi ya yi sanadin haɗuwata da kai. I love you, I love you. Na maimaita ya fi sau 5. Gabana ne ya ci gaba da faɗuwa. Na murza idanuna na ƙara dubawa sosai. Wai anya Murja ba ta shaye-shaye kuwa? Lallai kam. Kasa zama na yi, na miƙe ina sauri na shige cikin gida. Har mun kusan karo da Zahara, ta bani hanya ina riƙe da waya. Na sanya waya a kunne na kamar wadda ke amsa waya, saboda bana son ta ga yanayin da nake ciki ɗauke da ruɗani. Zahara ta bi ni da kallo, wani ɗaci ne ya ƙaru a zuciyarta. Ba ta tantama Hafsat ya kira. Da sauri ta shige gidan tana mai ƙoƙarin haɗiye ƙwalla. Zama ne a gefen gado, ƙirjina har wani duka yake yi saboda zafi. Me zan yi wa Murja ne? Dabara ne ta faɗo min kawai sai na kira ta. Ita kuwa suna tare da ‘yan uwanta ana hira. Da sauri ta miƙe ta yi gefe guda ta ɗaga tare da cewa hello. Sai kuma rai a ɓace na soma magana. Wai Murja, wani irin rashin hankali ne kike shirin aikatawa? Ban taɓa ganin mara tunani kamar ki ba fa. Ina warning naki, ki fita daga harkata tun kafin na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanki. Nonsense. A tunanina wai furucin da na zai tsoratar da ita, sai ma ji ne ta yi wani irin dariya kaɗan. Ahmad kenan. Wallahi ba zan iya fushi da kai ba akan duk wani abin da za ka yi mini. Ni ce fa da kaina na ce ina son ka. To ai duk abin da za ka yi min zan iya ɗauke shi. Ni mai iya jurewa ce. A kanka na yarda Ba ni da hankali. A kanka na amince ni mahaukaciya ce, a kanka na yarda ni macuciya ce. Wallahi Ahmad, ina tsananin buƙatar ganinka, ka tallafa wa raina, ka tallafa wa mai ƙaunarka, mu haɗu ba tare da sanin abokinka ba. Na ɗauki alƙawarin faranta maka, hakan ne kaɗai zai sa na rabu da kai. Sannan kuma na ƙi sanar da abokinka dangantakar da ke tsakaninmu. Zai kasance sirri tsakanina da kai idan ka yarda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai gaba ɗaya sai ma na rasa abin cewa. Ji nake ina ma kusa nake da ita na ɗauke ta da wawan mari. Tsawa na daka mata, "Shut up Ahmad kenan, wai baka san komai ba ne? Muryarka kaɗai daga gare ta ma nake jin wani irin yanayi. Wallahi Ahmad, kada ka wahalar da ni, kada ka wahalar da kanka. Idan kana so na rabu da kai, muddin kana so na ƙyale ka, to ka yarda da soyayya ta. Mu yi soyayya da kai ko a ɓoye ne. Idan ka amince, ka kira ni ka sanar da ni, zan baka adres na inda za mu haɗu. Sai an jima." Ta kashe wayarta ta bar ni riƙe da waya a kunne na cikin matsanancin fargaba. Ban ƙara rikicewa ba ma sai da na ɗago kaina na ga Badamasi a tsaye jikin ƙofa. Fargaba ta ne ta daɗa ƙaruwa da irin kallon da take yake bi na da shi. Na haɗiye wani wahalallun yawo na amsar da zan bawa amsar da za ta bai wa antin nata ita ma a gefenta. Wai Zahara, yaushe kika zama haka? Yaushe kika soma ɓoye mini damuwarki ne? Ki fito ki sanar da ni. Idan ma ciki ne da ke, sai mu ɗauki mataki, saboda wannan raman naki ta yi yawa. Ciwon da kike yanzu nan ban yarda da su ba. Zahara ta zaro ido a firgice tana mai dafi ƙirji. Anti, ciki kuma? Wallahi kawai dai kwanan nan bana jin daɗin jikina ne. Anti ta taɓe baki. Ki kiyaye dai da samarin zamanin nan, dan bana tantama akan saurayi kike wannan laulayin. Zahara dai ta lallaɓa ta yi ɗakinta domin ji ta yi abin nan yana damunta. Gumi ne ya karyo min nima, shi kuwa ido ya zuba mini. Na rasa gane irin kallon da yake min, ji nake kamar na saki fitsari. Ga mamaki na sai na ga yayi murmushi ya ce, "Wai kai da wa kake waya ne? Na ji ana kiran short up." Ya ƙara sau maganar ya zauna a gefen gadona. A nawa gefen kenan fa bayan an gama na Zahara. Limshe ido ne game da sakin ajiyar zuciya ganin bai ji sauran zancen ba. Ni ma na juya bayan na canza yanayin fuskata zuwa murmushi, cikin rawar murya na ce, "Ni da Bukar ne ɗan rainin hankali." Share shi kawai na. Ya na ganka yanzu da magariban nan? Ya ɗan taɓe baki game da ɗaga kafaɗa. Gobe Daddy ya ce na je na ga abokin nan nasa akan batun aikina, amma wallahi ba na son zuwa. Wallahi abokina, sai nake jin babu daɗi a ce zan fara aiki kai kuma kana zaune baka fara ba. Na saki ajiyar zuciya na dafa kafaɗarsa ina murmushi na ce, "Abokina kenan, ka bar faɗan haka, ai sai ka sa zuciyata nema ta karye. Ban fidda rai ba Badamasi, Allah zai dafa mini. Please and please abokina, kada ka damu. Allah ya taimake ka ya sa ka fara a sa'a." Badamasi cike da tausayi na ya ce, "Haba Ahmed, na ce ka bani takardunka na nuna wa Daddy, amma na ɗaga masa hannu. Ka daina batun nan please. Kai dai kawai tunda na ce maka kar ka damu, na gode da kyakkyawar niyyarka a gare ni da kulawarka. Badamasi ya shiru bai ce komai ba domin ya rasa dalilin da ya sa Ahmed baya ƙaunar taimakonsa a duk sanda ya yi yunƙurin haka. Na katse shi na ce, "Mu je mu yi sallah ko?" Ya miƙe yana ɗan ƙaramin tsaki. "Kai dai wani sa'in kana da matsala, sai ka dinga sanyawa ina tunanin kamar har yanzu ba mu zama ɗaya da kai ba." Na yi dariya kawai ban ce komai ba. A haka ma da bana neman taimakon Badamasi, da bana neman taimakonsa, iyayensa akan lamurana suna iya ƙoƙarinsu, kuma ni ma ɓangare na ana ce min munafiki makwaɗaici in sa ido, to ballantana kuma A ji na samu aiki daga gurinsu, hakan ba mai yiwuwa ba ne. A daidai lokacin da muke shirin alwala, wayata ta yi ƙara, shigowar saƙo ne. Na duba, saƙo ne daga Murja. Da sauri na kashe wayar gaba ɗaya. Lallai kam, na dubi Badamasi yana wanke fuska, hakan ne ya tabbatar min bai gani ba. Na sauke ajiyar zuciya, mata wani sa'in shu'uman mutane ne. Yanzu ina zaman zamana, yarinyar nan tana neman sanya ni a cikin matsala. Ko bayan tafiyar Badamasi, ina zaune a ɗaki, Zahra ta ƙwanƙwasa mini. Na miƙe na fito ina mai amsa sallamarta, bata dube ni ba. Hakan nan fuskan nan babu murmushin da ta saba yi mini duk yayin da muka yi arba. Ta miƙo min kwanon tuwona, gashi. Na karɓa ina dubanta. Ta ƙara da cewa, "Abba ya ce ka zo, yana son ganin ka." Na ce to. Za ta tafi ne saurin kiran sunanta ba tare da ta juyo ba ta tsaya. Na yi ƙasa-ƙasa da murya na ce, "Haba," saboda kada wani ya jiyo, na ce, "Haba Zahara, mene miki kika canza mini haka? Ki faɗa min mana." Ta rintse ido. Idan da a ce Ahmad ya san yadda zuciya ke ɗawainiya, zuciya na ke ɗawainiya da sansa, da bai tsayar da wata ba har ya yi yunƙurin tausasa harshe wai wajen yi min magana. Hawaye ne ta ji suna zubo mata babu zato ba tare da ta kula da yanayin da ta shigo ba. Na ci gaba da cewa, "Haba lovely sister na, ya kika yi shiru?" Muryar ta na rawa ta ce, "Babu komai ya Ahmad, kwana biyun nan ne bana jin daɗi." Cike da tausayi na ce, "Ya salam, me ke damun ki sister na?" Ya ishe ta hakan kawai sai na ga ta ce, "Ciwon ciki ne." "Allah ya baki lafiya, amma fa ki daure ki dawo domin ba na son ganin ki a haka, ki dawo min da walwalar ki please." Kawai sai ta tsinci kanta da murmushi. Na yi dariya, "Yauwa my lovely sister, ko kefa?" Ta girgiza kai kawai ta yi ciki. Na juya ne ma na shige ɗaki. Ta juyo ta bi bayan shi da kallo ita ma, sannan ta share hawayenta ta ce, "Lallai kam, I love you my yayana." Ta faɗi haka a hankali, sannan ta juya da sauri ta shige ciki. Zuciyarta na ƙara sanyi ba kamar farko ba. Kai tsaye falon Abba na shige nima da sallama. Yana zaune shi kaɗai, domin in dai aka yi magariba to Abba baya son mace ta zo, domin lokaci ne da yake na filfilu. Yanzu ma yana shirin tadawa kenan. Sallama na ne yasa ya juya. Zan koma ya ce, "Shigo Amadu, zauna kawai ka jira ni." Na samu gefe na zauna sai da ya idar da sallarsa, ya yi addu'o'insa, sannan ya dube ni. "Ahmadu, ka ji ni shiru ko? Abubuwa ne suka min yawa, shi yasa dama ka ji haka. Ina so in yi maka maganar aure. Ka kai munzalin da ya kamata a ce kai ma kana da iyali. Mun yi magana da yaya Murtala, ya min magana akan hakan, ni ma na nuna masa amincewa ta da batunsa. Yanzu dai daga yau zuwa 'yan watanni 2 nan gaba ya kamata ka nemi matan aure. Kada ka damu da batun sana'a da muhalli, insha Allahu wannan ba matsala ba ce. Fata na dai ka samu macen da kake so, 'yar arziki ta gari, wacce za ta ba wa iyayenka daraja, ta ba wa 'ya'yanku tarbiyya ta gari. Allah ya maka albarka, ya ji kan iyayenka." Gabana ne ya faɗi, sannan kuma wani irin farin ciki ne ya cika ni. Ji nake kamar bayanin nan na Abba a mafarki ne. Lallai Allah ne yake yadda ya so a lokacin da ya so. Na ƙara sunkuyar da kaina ƙasa na amsa da amin Abba, insha Allahu zan yi hakan. Ya murmushi ya ce, "Madalla, kana iya tafiya." Na miƙe bayan na yi wa Abba godiya na fito. Taraf muka haɗa ido da Inna wacce ke shirin shigowa ɗakin. Kallo na ta ba tare da ta ce komai ba. Na sanya kaina na fice daga gidan. Lokacin da na isa ɗaki na mance da duk wani ɓacin rai da nake ciki. Wani farin ciki ne ya mamaye ni. Ashe dai gobe akwai zuwa gidan Anti Aisha. Za ta yi farin cikin jin wannan labari. Garan da wayata ta yi ne ya sa na farga. Na rarumo wayar babu shiri na buɗe. Gaba ɗaya dai daga Murja ne, ɗauke da kalamai na nuna tsantsar bege. Tsaki kawai na ja na goge saƙonnin nan duka, ina faɗin sha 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 kawai. Sai kuma na duba WhatsApp ɗina, na ga wani sabon saƙo. Masoyiyar tawa, Ta yi min. Nan ne na shantake na shiga maida mata da amsa. Ya zama dole ne na sanar da Hafsat sirrin zuciyata kafin wani ya riga ni. Don hakan ne na ƙudiri niyyar sanar da ita. Na ce, "Beauty, yaushe zan zo na ga ƙanin nan nawa da ake yawan bani labarinsa?" Hafsat ta sanyo mini alamun murmushi na dariya, sannan ta ce, "Da gaske yayana za ka zo ka ga Nur?" To yayanmu, idan har Nur shi ne kaɗai za ka zo gani, ba za ka ganni ba, ba na so. Na yi murmushi, "Haba Beauty kenan, saboda ke zan zo, akwai magana a bakina." Hafsat ta ɗan yi ihun jin daɗi da murna, ita kaɗai take kan gadonta, sannan ta ce, "Ina marhabin da zuwanka yayana." Na ce, "Na san da hakan, zan zo na ga Beauty na." "To yayanmu, ranar yaushe za ka zo?" Shigowar wannan saƙon nata ne daidai da shigowar saƙon Murja wayata ta WhatsApp. WhatsApp ɗin, domin ni dai ban yi saving lambar ta ba. Ina tunani na riƙe lambar ta, gabana ne ya faɗi. Shi kenan fa, tsiyar WhatsApp kenan, babu dama mutum ya yi saving lambar ka in har yana WhatsApp sai ka yi ka gan shi. Tsaki kawai na ja, ban ko kula ta ba. Na ce, "To shi kenan, ina jiran adres ɗinki." Kafin ta yi reply na duba saƙon Murja, murmushi ne na ɗan bakin nan mai nuna alamun murmushi da kuma alamun kiss, sai kuma ta ƙara da cewa, "Sweetie, ashe kana WhatsApp. Ya zama dole ne na ɗauki mataki akan Murja wallahi." Na ayyana hakan a raina har zan yi blocking ɗinta, sai kuma na fasa, na aika mata da reply. "Ke kan wace irin shashasha ce wacce bata san abin da ke mata daɗi ba? Don Allah ki fita harkata tun kafin na ɗauki tsatsauran mataki a kanki. Ke idan ana soyayya ma, to waye zai so ki? Banza wacce bata san abin da ke mata ciwo ba." Na aika mata da wannan maganganu ne wai ko za ta jawo shi. Sannan na koma ga masoyiyata, na kwafi adres ɗin da ta aiko mini tare da faɗin, "To sai kin ganni." Saƙon Murja ne ya sake shigowa. "Sweetie na kenan, ba ka jin magana ko? Baka ji me na gaya ma ba? Idan ka ce ba ka jin magana ko kaɗan, wallahi na faɗa maka ni ba zan yi fushi da duk abin da nake so ba, haka ba zan ɗauki maganganun da zafi ba. Kada ka yi hakan. Idan ma kana tunanin za ka faɗi wanda ya fi wannan, ba zai dame ni ba, ko da za ka tsire ni ne. Amma fa kai ka gani kake ci min mutunci, ni a gare ni ba cin mutunci ba ne, shi ne ribar da zan samu don mu rabu lafiya a gare ka kuma. To ko kusa wallahi, na sanar da kai hanya mafi dacewa, ka yarda da haɗuwarmu, hakan zai sa na janye ƙudurina na soyayyata. Na sanar da kai cewa abokinka idan ba haka ba zan sanar wa abokinka kai nake so ba shi ba. Ka fi kowa sanin Badamasi zai shiga wani hali ne idan babu ni a tare da shi. Kai ka san irin son da yake mini. Ba na son haɗa ku faɗa kai da amininka, ba na son na shiga tsakaninku. Shi yasa fa nake so ni da kai mu yi abinmu a sirrance, mu rabu lafiya suwitina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da na iya ambato ni Amadu. Kamar fa yadda nake so ku sani, har yanzu muna nan a littafin Amadu, littafi na biyu, littafin Rufaida Umar Ibrahim. Gumi ne ya shiga zubo mini ba ƙaƙƙautawa, sai na ga sallamar Badamasi a WhatsApp. Gabana ne ya ƙara faɗuwa. Na amsa, ya sanyo mini murmushi mai nuna alaman kuka. Daga baya kuma ya ce, "Abokina, ka taya ni jimami, na yi wa Murja magana ta ƙi amsa mini. Na kira wayarta tana ringing ta ƙi ɗauka. Ta yi fushi da ni sosai. Wayyo Allah!" To fa, ai kuwa sai na gigice da sauri na tambaya, "Me ya haɗa ku to?"
Amsar da ya bani ne ta kusa sanya ni mutuwar zaune, cewa ta yi ta haƙura da ni, wai kuma na nemi wata ba ita ba, domin ta ji labarin ina kula wasu 'yan mata bayan ita. Please and please abokina, ka taimake ni ka mata magana. Wallahi har kaina ya soma ciwo, hankalina ne mugun tashi. Yanayin maganganunsa inda ya fara magana, "I love her with all my heart. Please help me, my friend." Ya sanya mini wani yanayin gwaigwai mai nuna alamun kuka, ƙwalla ta cika mini ido. Ni Amadu na ga abin da ya fi ƙarfina. Sai kuma ga ta nan tana mini magana, ha ha ha, lallai kam. Abokinka na san a yanzu ya labarta maka abin da ya faru tsakanina da shi, ko sweetie na? Haushi ya ƙara kama ni, na ce, me yasa zaki masa haka? Wai Murja, me yake yawo a ƙwaƙwalwar kanki ne? Don Allah ki nutsu ki dawo hayyacinki mana. Wannan mugun butulci ne, ina haɗa ki da Allah ki bari. Sweetie na kenan. Dama na yi hakan ne don na nuna maka ni ce fa, ni ce farin cikin amininka. Wallahi Ahmad, idan baka yi abin da na ce ba, idan har na rabu da Badamasi ban kyauta masa ba, ni kaina na sani. Ni kaina na san ban yi ba, na yi butulci da yaudara. Da hakan mafita ɗaya ce nake so ka sani, ka ceci rayuwata, kai kuma ka amince da buƙatata, ka bani haɗin kanka. Kuma na yi alkawarin faranta wa amininka bisa ƙarƙashin inuwar aure. Wayyo Allahna, ni Ahmad na shiga uku, na shiga tsaka mai wuya. Ya zan yi da wannan baƙin al'amari? Ta ƙara turo mini wani irin yanayi, ta kwantar ta turo mini saƙo, ka kwantar da hankalinka sweetie na. Na yi masa magana, ka bar batunsa, zan kwantar masa da hankalinsa inda zai samu nutsuwa. Sweetie na, ina muradin ganinka, ka aiko mini da hotunanka waɗanda nake da su sun zame mini jiki koyaushe ina kallon su, ina buƙatar sabi. Wayar kawai na kashe domin baƙin ciki, na cilla ta kan gado ina mai dafe kaina. Ya zan yi ne? Menene mafita a nan? Ya Allah, ka kawo mini ɗauki da gaggawa. To gare ku masu sauraro, ku kawo masa shawarwari, yana neman mafita. Kun ji dai halin da yake ciki. Abokinsa, budurwan abokinsa. Eh lallai kam. Ga Zahara ‘yar uwansa, ga kuma Hafsat da yake so. To wai ya za a yi ne kam? Ni Ahmad ya zan yi? Na miƙe na fita, jikina babu ƙwari domin gabatar da sallar isha'i. Ina idarwa na jima zaune cikin masallaci dafe da kaina ina mai tunane-tunane. Baba mai gadi ya dube ni, Ahmadu. Wayyo Allah, ni Ahmadu, ni Ahmad ina cikin jin wani yanayi. Ahmadu firgita ya yi, ya mai da dubansa da jajayen idanuwa, ya buɗe baki, subhanallah, me ya same ka ne? Na ɗan sauke ajiyar zuciya na ce, babu komai baba, kaina ne ke ciwo. A sha shine zaka zauna a cikin wannan yanayi haka? Tashi mu je. Na miƙe a hankali, zinayi kamar zan zube a wajen. Damuwa ne ta mini yawa har na rasa wadda zan ɗauka na yi tunani a kai. Muna fitowa kuwa ya dube ni, kana da maganin ciwon kan ne? Na gyaɗa masa kai alamar ina da shi. Baba, yanzu zan je na sha. Ya ce, to Allah ya sauwaƙe, a samu a yi bacci Amadu. Allah ya baka lafiya. Amin baba, na gode. Ba komai. Na shige gida, shi ma ya yi gidan da yake aiki. Ina ƙaunar tsohon nan domin yana kulawa da ni kamar ɗan da ya haifa. Ya damu da kowace irin damuwata. Na bi umarninsa na sha magani na kwanta, amma fa ba don na yi baccin ba, domin lokacin idanuna sun bushe ƙyamas. Washe gari misalin ƙarfe 12 rana, lokacin kuwa mun yi waya da Badamasi, ya sanar da ni yana can wajen abokin dadinsa, kamar dai yadda ya sanar da ni zai je batun aikinsa.
Ni ma na fito na nufi gidan Anti Aisha. Wayata ta yi ƙaran shigowar saƙo daga WhatsApp. Nan ne kawai na tuno da batun Murja. Gabana ya faɗi, a tsorace na ciro, sai na ga ashe mutumiyar tawa ce take gaishe ni. Ni ma na bata amsa da tambayar lafiyarta. Daga nan kuma na rufe babin chatting da ita. Kamar a fim na hangi hotuna maƙale a jikin profile ɗin Murja. A status kuma ta ƙara da cewa, "My love for you, my love for you is real." Na gigice na duba da kyau, ni ɗin ne fa a jikin profile picture ɗinta. Na duba Badamasi rabonsa da WhatsApp ɗin tun jiya da daddare bayan mun yi magana. Na gigice, gashi ita ma kuma bata online. Dole na kira ta a waya kenan. Ya zama dole ta cire. Murja bala'i ce take neman haɗa mini. Tana neman hana ni sukuni ne kawai. Cikina har wani ƙugi ya fara yi. Na kira wayarta, ya yi ta ringing ta ƙi ɗauka. Na ƙara ruɗewa, ina shirin sake kira sai ga kiranta. "Hello sweetie na, ka yi haƙuri, ka ga ban ɗauki kiranka ba. Wallahi ba na so ka wahalar da kanka wajen kirana ne, ba na son kuma ka wahalar min da aljihunka. Na fi son ni na kira ka da kaina. Kana lafiya?" Murja, a shaƙe na ce, "Ina mai roƙon ki don Allah ki fidda hotona daga profile ɗinki. Me kike nema da ni haka ne?" Ta yi murmushi mai sauti. "Sweetie na kenan, ka yi haƙuri, ban fiye son maimaita abu ba. Ina so ka sani, mun riga mun gama magana da kai, na sanar da kai buƙatata. To don me koyaushe kake neman na dawo? Ban san me yasa koyaushe kake neman a dawo da hannun agogo baya ba. Kawai fa ka amince mu haɗu da kai, idan muka haɗu wallahi zan janye komai." Na rintse idona ina mai matse idanuna waje ɗaya, na datse haƙorana, sannan na shiga nuna yatsana kamar tana gabana. "Ki yi mini shiru, na ji, na gaji kuma da jin wannan zantukan naki marasa ma'ana. Wallahi ki kiyaye ni Murja, kuma ina mai tabbatar miki da cewa idan baki cire hotona ba zan ɓata miki rai." Tattare numfashina ta ce, "Ba na son ɓacin ranka sweetie na, zan cire hoton nan yanzu wallahi, amma fa da Allah sweetie na ka tausaya mini, wallahi ina cikin wani hali. Wallahi idan baka zo ka ganni ba, baka zo na ganka ba, magana ta gaskiya zaka ganni a gidanku. Allah ya isa Murja." Furucin da na mata kenan a zuciyata, idanuna suka kaɗa. Masifar nan fa ta soma isata, anya kuwa ba zan sanar da Badamasi ba? To amma ta yaya ma zai amince da haka ɗin? Yanda Murja ta iya shirya magana ƙwarai za ta iya tsare shi kuma ta ƙaryatar maganan ta sa ni ta ce ma ni ne na yi hakan. Sai dabara ta faɗo mini da sauri na tare ta, "Shi kenan, na ji, zan zo. A ina za mu haɗu ki faɗa? Ko ma a ina ne ki sanar da ni Murja. Amma fa sai kin yi alƙawarin za ki cika alƙawarin hakan, za ki rabu da ni daga lokacin da muka haɗu." Murja da take kwance jikin wani saurayinta, daga ita sai wando iya gwiwa da ‘yar bes, ta miƙe ta nufi jikin windo na ɗakin tana dariyar jin daɗi. Ta kashe ido ta ce, "Na amince sweetie na, idan har kai ma za ka yarda da buƙata na. Gobe misalin ƙarfe 5 mu haɗu a nan gidan, wai a nan Zoo Road. Idan ka zo daidai Sahad Store ka yi mini waya, zan maka kwatancen inda za ka same ni. Sai an jima." Ta kashe wayar ta juyo tana dariya har ma da ɗan tsallenta. Saurayin nan da yake gefe ya yi murmushi lokacin da yake kunna karan sigarinsa. Wa kuma aka samu ne, manyan gari ko ƙananan ƙwari ne? Sai wani murmushi ta ƙariso tana mai bin umarnin Ahmad, wato canza profile ɗin nan na picture. Sannan ta zauna kusa da shi. Ka san bigi sai bigi, babban goro kuma sai magogin ƙarfe. Mai lallai kam Hakan take, ni ma ina mai sanar da ku labarinmu na nan gaba. Babban Goro. Ina ganin barin can ka sani ina ganin biri ba zan ci dila ba. Ya wani dariya ‘yar duniya yana mai jinjina kai. A lokaci guda kuma yana buso mata hayaƙin sigari a fuska. Ta yamutsa fuska tana tari, ta miƙe ta dube shi game da ƙaramin tsaki, sannan ta yi hanyar toilet. Tana cewa, na sha gaya maka ba na son hayaƙin nan. Gama wayar mu kenan na sauke ajiyar zuciya ina mai share gumi. Allah ka yi mini tsari da saɓonka. Na faɗi haka a fili sannan na kashe wayar. Gudun kada muna tare da antina Murja ta ƙara kirana ne yasa na kashe wayana. Kallona kawai take yi. Duk ƙoƙarina na ɓoye damuwan da nake ciki akan fuskata na gagara. Ta ce, wai Ahmed, me ya faru ne na ganka a birgice? Na yi ƙoƙarin saisaita kaina, na yi murmushi a dole dole. Murmushin yaƙe ina mai ajiyar zuciya. Me kika gani antina? Babu komai dama. Na zayyana mata yadda muka yi da Abba, na ƙara da cewa to ni yanzu anti tsoron matan ma nake yi, kuma matansa ma suna ban tsoro wallahi. Ta dakatar da ni tana dariyan farin ciki. Kai ko Ahmad, wannan ai abin murna ne, sai ka yi wa Allah godiya, kuma abin da matansa za su yi ba za su iya komai ba insha Allah. Amma Alhaji ya burge ni wallahi, sai yanzu ne na ji sanyi. Amma tun sa'ad da muka yi zancen nan da kai ba na cikin kwanciyar hankali. Nema nake Allah ya hore mini na baka ka jajari ka yi aurenka kai, amma na ji daɗi kenan da Asma'un za a haɗa. Na girgiza kaina, kayya ba na tunanin hakan, domin su nasu ya zo da saboda wata ɗaya da kwanaki kawai ya rage musu. Ni kuwa wadda ko matan ma ban gama nema ba, ina ni ina aure yanzu. Ta yi dariya tana riƙe baki. Lallai kenan ba shakka, a lallai Alhaji ya yi magana mai daɗi. Rannan kuwa kawunka ma da ya zo sai da ya ƙara tuhumata a kan batunka, yana cewa kwana biyu ma baka leƙa can gidan ba. Na ce lallai kan babu komai, lokaci ne insha Allahu kana kan hanya. Batun zuwa kuwa na ce mai yiwuwa ma dama ne baka samu ba, amma ai kai kam akwai ƙoƙarin sada zumunci. Na shafi sumar kaina na yi murmushi a sanye, na ce gaskiya ne, kwana biyun nan kuwa ba ni da nutsuwa, amma Abba ya sanyaya mini raina yanzu, insha Allahu zan leƙa ko zuwa jibi. Ta yi dariya, yawwa ko kaifa. Na yi murmushi, ni dai kam na fi so na ji damuwata, domin ba na wani ɗokin maganar Abba. A yanzu Murja tana neman kawo mini matsala ne. Haka na zauna a gidan har sai da ta gama shinkafa da wake da salad ta zuba mini, ita ma ta ɗiba, muna ci muna hira. Mijinta ya shigo, shi ma zama ya yi, muka zauna muna ci muna hira sai da aka kira azahar, sannan na yi mata sallama na fito tare da mai gidanta muka je masallaci. Wannan kenan daga littafin Ahmad. Allah sarki, har na tausaya ma kaina. Yanzu ma tana zaune a kan gado tana kudundune waje ɗaya tana kuka. Uwarta ta shigo a fusace, ta janyo ta ta miƙar da ita tsaye. Dan ƙaniyarki, ki faɗa min matsalarki tun kafin na lakaɗa miki shegen duka. Wallahi Zahara, ki kiyaye ni. Zahara ta share hawayenta tana ɗan dariya wadda kana gani ka san dariyan dole ce. Ta shiga girgiza kai, ni anti ba ni da matsala. Ta ɗaga mata hannu, idan baki daina min ƙarya ba sai na ɗauke ki da mari wallahi. Ki sanar da ni matsalarki, kina gaya min wani abu. Ta sanyaya wani irin yanayi kawai, sanar da ni matsalarki. Ta sanyaya murya kawai, ni mahaifiyarki ce Zahara, idan baki faɗa min damuwarki ba wa za ki faɗawa? Usman ya sha faɗa min da daddare kuka kike yi, ki sanar da ni ko ma meye shi. Ke wani kike so ne? Ki faɗa mini, ni mai san Mai sanin yadda za a shawo kan matsalanki ne in ma yaƙi ne. Ƙwarai kuwa, furucin ƙarshe da anti ta yi ne ya ba wa Zahara mamaki. Ya aka yi ta gane akan namiji ne? Amma na bazata na san ba za ta taɓa son Ahmad ya aure ta ba. A dole kawai sai ta face wannan zancen don san ransa. Ta daure ta ce, "Anti, wallahi ya Ahmad nake so, shi kuma nake so shi." Ai bata ƙarisa ba saukan wani mari da ta ji tas tas a kuncinta kafin ta yi ƙoƙarin kallon antin nata. Ta hau jibganta tana faɗin, "Gwara na kashe ki da dai kawai na ga wannan abin baƙin cikin." Zahara ihu take tana ba ta haƙuri. To ita ma dai ganin Zahara na ihun kuma ba ta so uwar gidan nata ta san me ke faruwa yasa ta dakata tana huci kamar ta shaƙe ta kawai ta kashe ta. Ta yi ƙofa, "Yanzu ke banda iskanci ki rasa wadda zaki so a rayuwarki, zaki yi laulayin so a kansa sai wannan matsiyacin yaron wadda bai ajiye ba bai bayar ajiya ba." Ta riƙe kunnenta. Zahara ta yi ƙara tana mai ci gaba da shekar kuka. "Ashe ke soyayya kuke yi da shi ban sani ba? To wallahi ba da ni ba, na fi ƙarfin zama surukuwar ɗan talaka, talakan matsi nan ne irin Ahmad. To tun wuri wallahi ki bar wannan batun, ki bar wannan bahagon tunanin tun kafin na kashe ki na huta. Sha sha sha, wacce bata san abin da yake mata ciwo ba." Fu ta fice ta bar ɗakin. Zahara kuwa ta fashe da matsanancin kuka. Dama tana mai cike da hakan, tana mai cike da fargabar irin ɗaukar da anti za ta yi wa lamarin nan. Ba ta jin za ta daina ƙaunar ya Ahmad, ta saba da sansa tun bata san manufar so ba a rayuwarta. Me yasa za ta daina tunaninsa? A gefe guda kuma tana tausayin kanta yadda ta faɗa cikin ƙangin son wadda bai san ma tana yi ba. Allah sarki, ni ma na tausaya miki. Abin sai a hankali. Washe gari da misalin ƙarfe 5, kamar yadda muka yi da Murjanatu, na shirya na fito daga gida. A ɗaya gefen kuma da a gigice nake. A ƙofa muka ci karo da Zahara. Ta dube ni daga sama har ƙasa, ta yi murmushi duk da ta rame. "Yayana, sai ina haka?" Na yi murmushi ni ma na wasa, na ja karan hancinta. "Zance zan je, ko za ki raka ni ne?" Sai na ga ta sauya fuska ta ce, "A'a yayana, ka gaida min da antin tawa." Na yi dariya ba tare da na ce mata komai ba na fito. A raina kuwa ina faɗin, ina ma a ce haka ɗin nan hira da masoyiyata zan je ba wannan tashin hankalin ba. Titi na fita, na samu a daidaita na hau, na sanar da shi inda zai kai ni. Muna isa na sallame shi, sannan na tsaya a wajen Sahad Store na kira ta. Ringin biyu bata ɗauka ba har sai da ta katse. Na ja tsaki tunawa da na yi da abin da ta ce, sai kuma ga kiran nan nata ya shigo. Na ɗauka a fusace na ce, "Gani, kina ina?" Ta ɗan yi dariya, "Wow sweetie na, kada ka damu, bari na zo na ɗauke ka da kaina." Ta kashe wayar. Na ja tsaki na tsaya, gabana na faɗuwa ina maimaita sunan Allah a raina. Ba a fi minti 10 ba sai ga ta nan a mota Camry baƙa wuluk ta tsaya a gabana. Kallo ɗaya na yi wa motar na ɗauke kaina. Daidai saiti na take aka zuge gilas ɗin game da yin hon. Na juyo na dubi motar, murmushi ta sakar mini, wanda a wajen wasu murmushin nan yake na yaƙe, a wajen wasu na sha'awa, amma gare ni tamkar an zuba mini garwashin wuta ne. Ta sanyo hannunta ta buɗe mini gidan gaba. Fuska na a ɗaure na buɗe na shiga. Ta kawo hannu za ta rufe, na dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, zan rufe da kaina. Ta ja hannunta tana murmushi, har zuwa lokacin ni take kallo. Na rufe motar na dube ta rai a ɓace kafin na yi magana ta riga ni. "Kada ka damu fa, ko ma me za mu tattauna idan muka isa muhalli." Daga hakan kawai sai na ga ta yi ribas ta juya muka shiga kwanar kusa da Sahad ɗin. Ba mu yi doguwan tafiya ba ta yi kwana daidai wani Flat house mai kyau. Ta yi hon, mai gadi ya buɗe, muka shiga cikin gidan. Gabana ne ya ci gaba da faɗuwa ina ambaton Ubangijina. Ba zato na ji muryarta kusa da kunne na, "Fito mana, sweetie na." A fusace na juyo, sai muka kusan yin karo. Na ja tsaki na juya na fita, gami da buga ƙofar motan da ƙarfi domin wai ranta ya ɓaci. Ni idan raina ya yi dubu ya ɓaci, ji nake yi idan da ina da dama da sai na ɓaɓɓalla ta. Falo ne ɗan ƙarami madaidaici, sai dining area da yake gefe, kayan kallo ne a gefe, sai kuma kofunan ɗaki guda uku, ga ɗaya can daga waje a dining area, daga wajen dining area, wadda bana tantama kicin ne. Na zauna fuska na a haɗe, ta ƙwalawa Ladi kira, "Ladi, Ladi!" Da sauri wata tsohuwa ta fito ɗaya daga cikin ƙofofin nan ne, ta rusuna ta fito daga wurin cike da ladabi ta ce, "Na'am uwar ɗaki na." Murja ta zauna akan kujera kusa da ni, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. "Da Allah a kawo masa ruwa da lemu." Ladi a ladabce ta gaishe ni, na amsa mata. Bayan fitar ta na dubi Murja, fuska na a ɗaure. "Malama, ki hanzarta sanar da ni abin da kike buƙata a tare da ni, ba zama ya kawo ni ba, ina da abubuwan yi." Ta yi murmushi ta ce, ta taso bayan ta sauke mayafinta, wadda dama shi da babu duk ɗaya ne, ta ajiye shi a gefenta. Na ɗauke kaina daga kallonta domin wani shegen ɗinkin atamfa ne a jikinta babu tsari. Ta durƙusa a gabana bayan ta dafe hannunta gefe da gefen kujeran da nake kai, ta sa ni a tsakiya. Na kau da idona da sauri na miƙe tsaye, ita ma ta miƙe. Na nuna ta da ɗan yatsa zan yi magana, sai muka ji sallamar Ladi. Hakan ne yasa na fasa, na juya baya raina a ɓace. Ta dire kayan hannunta sannan ta miƙe ta bar falon. Kafin na juyo na ji hannun Murja a kafaɗata. Ban san sa'ad da zuciyata ta kwashe ni na juyo na ɗauke ta da mari ba. Idanuwana sun sauya launi. Na nuna ta da yatsa, "Ina gargaɗinki na ƙarshe, kada ki kuma gangancin taɓa ni ko kuma ki raina kanki. Wallahi." Wani irin muƙut da ta ja ta haɗiye yawu furucin da Murja ta yi. Na zuba mata ido ina jiran ganin abin da za ta yi. Shiru ne ya biyo baya, sai kuma na hango ta. Ta kalle ni, fiskan nan nata ɗauke da ruwan hawaye, sai ta zube take ta rungume ƙafafuna. "Haba Ahmad, ina laifin wanda ya nuna yana ƙaunar ka? Me yasa kake nema ka yi mini wulaƙanci haka? Wallahi Ahmad, ƙauna ce ta sanya har na neme ka. Da Allah ka tausaya wa rayuwata." Ta miƙe tana mai ƙoƙarin riƙo hannuna. Na ce, "Dakata Murja, me yasa ba ki aiki da tunani ne? Murja na ki tunani, kin bani mamaki. Abokina bai kamaci wannan butulcin daga gare ki ba. Ya kamata a ce kin cika alkawarin da kika ɗauka, kada ki ci amanarsa. To bari na faɗa miki, na gane buƙatar da kike ƙoƙarin in biya miki. Hakan ba mai yiwuwa ba ne ko kusa. Kuma duk ran da kika ƙara gangancin yin wani abu da zai ɓata min zumunci na da aminina, wallahi za ki rena kanki sosai. Ba na yi wa mutum mai kyan zuciya irin Badamasi fatan auren mace watsatsiya irin ki. Tur da mata masu hali irin naki." Daga haka na fice na bata wuri na nufi ƙofa, sai dai ji da na yi ƙofar a kulle, hakan ya sa jikina ya sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na juyo ina kallonta, tana zaune a hannun kujera, ta ɗora ƙafanta ɗaya kan ɗaya, tana shan lemun kwali, tana bi na da wani irin murmushi. Fuskan nan nata har wani irin yanayi ɗauke take da hawaye har lokacin. A hankali kuma ta shafi kumatunta ta ɗaga min gira, "Sweetie na," ta ambaci haka a shaƙiyance. Ta taso tana rangwaɗa ta iso gabana ta tsaya. Ƙirjina har wani bugawa yake yi don tsananin bugawa da yake. A hankali ta kai hannunta fuskana. Na kauda fuskana gefe cike da tsananin ɓacin rai. Ta sanya yatsunta ta nuna ni, ta shafi gefen fuskanta zuwa wuyanta, ta dawo da hannunta ta shafi fuskana, nima zuwa wuyana. Na riƙe hannunta gam. Ta yi dariya mai haɗe da kukan iskanci. "Please sweetie na, kada ka karya min hannuna.
Bai kamata a ce riƙonka na farko a gare ni ya kasance na mugunta ba. Amma ba komai, na maka uzuri, bana tunanin ka san yadda nake ji a kanka. Na ya rafar da hannunta gefe, ta yi murmushi, ta girgiza kai. Sannan ta juya min baya tana karairaya za ta ɓalle, tamkar za ta ɓalle. Malama, ki bani mabuɗin ƙofar nan kafin ƙarfina ya ƙwata mini. Ta ɗaga gira ta nuna ƙirjinta. Ko da a nan makullin yake za ka ƙwata? Na rintse idona ina mai kau da kaina, ban taɓa cin karo da tantiriyar 'yar bariki ba sai a yau. Muna cikin haka wayata ta yi ringin, na dube ta, na dubi wayar tawa, na mai da kallona ga wayar a hankali. Ganin mai kiran sunan Badamasi na gani ya sa gabana ya ci gaba da faɗuwa da buga. Na dube ta, ta yi murmushi, ta nuna min wayar. Na ce, don Allah ki rufa min asiri ki yi haƙuri. To fa, me kuke tunanin zai faru a wannan gidan? Kun ga dai ga Murja ta rufe gida ta hana ki. Ga kuma Badamasi suna kiransa. Wayyo Allah ne Ahmad. To sai ku biyo ni don jin yadda za ta kasance a cikin labarin Ahmad.